أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraro a wannan lokaci da mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka na Markaz Khulafa Rashidi da ke wannan unguwa ta Sharaɗa a cikin birnin Kano, Nigeria. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ɗorawa da jerin gwano na lakcoci da Lajnat Du'atin Sunna ta tsara ƙarƙashin jagoranci na Imam Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine zama na uku a jerin gwano na waɗannan lakcoci masu albarka.
Ƙara wasu lafiya. Amin.
Yau insha Allah ta'ala lakcar da za a gabatar tana ɗauke da take na yadda aka tattara sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu, wanda kuma cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala da datawarsa da taufiki da ya ba mu, wannan lakca an danka ta a hannun waɗanda suka dace. Wanda zai gabatar da wannan lakca shine malaminmu, babban shehinmu, Profesa Ahmad Murtala Mansur hafizahullahu ta'ala, wanda muna tare da shi a wannan waje, wanda ina ga Prof zai iya tasowa domin ya zauna a wannan kujera ta tsakiya.
Amin. Amin. Allah ya ba shi lada.
Profesa Ahmad Murtala Mansur, kamar yadda kuke ganinsa, sananne ne wanda yake ba bako ba, wanda ya yi karatunsa da digiri na farko a jami'ar Bayero, inda ya kammala shi a shekara ta 1997, kuma ya samu ya kammala masters nasa a dai jami'ar Bayero a 2002, sannan ya kammala digirinsa na uku kenan, wato PhD, a dai jami'ar Bayero a shekara ta 2009. Wannan malam ya zama cikakken profesa a jami'ar Bayero a shekara ta 2016, wanda kuma malam ya riƙe mukamai a wannan jami'a da dama, har ya kai ya riƙe matsayi na HOD na Islamic Studies and Shari'a a dai jami'ar Bayero, sannan kuma ya riƙe shugaba na Center Qur'ani, abin nan Quranic Center dai da ke wannan jami'a ta Bayero. Malam cikakken malamin hadisi ne ga dukkanin wanda yake bibiyarsa a yau da kullum, wanda ya yi rubututtuka da dama wanda suke da alaƙa da hadisi da fannoni na ilimi, wanda daga cikin littattafan da malam ya yi akwai sanannen littafinsa wanda ya tattauna akan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, hadisi na awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyika ya Jabir, wanda malam ya yi dirasa na wannan hadisi, wanda littafi ne da dadde.
Radiyallahu anhu.
Sannan malam ya yi ta haƙiƙi na littattafai da dama, akwai Gayatul Sul fi Tafsir Rasul na Abdullahi Gwandu. Sannan malam ya yi naƙadi na littafi na Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya. Wato littattafan da malam ya rubuta dai littattafai ne wanda suke masu yawan gaske, wanda kuma malam ya samu kyaututtuka da awar da dama tun farkon lokacin da ya fara harkar neman ilimi, wanda shine best student da aka samu a BUK a shekarar karatu na 1994 zuwa 1995. Sannan malam ya sami kyauta ta musamman a matsayin best student na final year ta hannun marigayi Alhaji Ado Bayero, wanda ya samu wannan kyauta a shekara ta 1996. Da shauran da kyaututtuka masu girma waɗanda malam ya samu, wanda kuma da izinin Allah shine wanda zai gabatar da ita wannan lakca.
Malam da zai masa ta'liqi a gurguje shine a Sheikhul Muhaddith Al-Mufassir Al-Usuli a Sheikh Al-Qasim Jibril Umar Hotoro, wanda jinka ya fi ganinka, wanda yake sananne ne, ƙwararre ne a wannan ɓangare na fanni na hadisi da sauran ɓangarori na addinin musulunci, wanda shi ma malam yana wannan waje. Mu ne masa lale maraba da zuwa. Malam shi ma sai ya samu ga wajen zama da malam zai zauna insha Allah. Haka nan wannan zama a gurguje ya samu bakunci na manya-manyan malamai da shehunnai da attajirai da ke wannan gari na Kano. Daga cikin manyan malamai da suka halatta, kafin na nika abun magana, a yi haƙuri, tsari na protocol ne, akwai babban malaminmu da Dr. Ali Yunus yana wannan waje. Hakanan akwai Sheikh Shehu Mansur Dala, hakanan akwai Malam Khamis Nasidi, hakanan akwai Sheikh Ali Ali, shi ma yana wannan waje. Hakanan akwai manyan malamai hagu da dama dai, akwai su Malam Ibrahim Baba, su Malam Anna'isi, su Malam Musa Dan Kwano, su Malam Abdulrazak, su Dr. Ahmad, duk dai ga su nan manyan shehunai da suke wannan waje. Akwai su Alhaji Imrana Alwabil, akwai su Alhaji Habib Dan Aljanna Adakawa, duk dai suna wannan waje. A yi haƙuri wajen waɗanda ban iya kama sunayensu ba. So wannan zama, insha Allah ta'ala, zan mika abun magana zuwa ga shi profesa, wanda insha Allah ta'ala zai yi jawabansa a cikin mintuna 50. Daga bisani insha Allah ta'ala Sheikh Alkasim zai yi ta'aliki na minti 30, sai kuma mu kankare zaman da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, mune Allah maɗaukakin sarki godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka tare da wato waɗannan fuskoki na 'yan uwa masu albarka, kuma wannan markaz musamman kuma wato ƙarƙashin wannan lajina mai shirya wannan bitoci. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu gwiwa kuma ya karɓi abin da suke sa a mizani. Bisa abin da yake aka faɗa kan cewa za a yi magana akan yadda aka tattara sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da yadda abin da yake biya bayan wannan, to ina ganin akwai matsalolin da suke mun riga mun sani, kuma waɗannan suna daga cikin abin da suka sa aka tara wannan ko ake yin waɗannan bitoci. Matsalolin da suka shafi masu da'awar Ƙur'ani, 'yan ƙalaƙato, 'yan wato 'yan tatsine, duk abin da mutum zai kirawo shi kirawo su da shi, Ƙur'ani zalla da shauransu. To wannan tunani nasu ya kamata mu sani cewa tunani ne wanda yake ya samo asali da tushe a ɓangare biyu, zan iya faɗa haka. A ɓangare na farko, wato sai mun koma ɗan baya kaɗan a tarihi domin mu kalli yadda abin yake kafin mu gangaro har zuwa wancan bayanin da aka nema a aiwatar ɗin. Bizin lahi dai a cikin lokacin da aka bayar zan yi fafuta an gani abinda kuma ya zamo na gaza ga ɗan uwa insha Allah zai ɗora. Wato dangane da tattara sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Malamai sun yi ƙoƙari da an yi abin da za a yi, to amma sai aka sami Turawa wanda suka zamo cewa suke tarnaƙi ga addinin Musulunci, musamman ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin yadda zai zamo su hana al'umma bin wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, da kuma yadda suka ga cewa lallai idan ba raba mutane suka yi da sunnar ba, to ba yadda za a yi su iya raba mutane da Alƙur'ani, sannan ko ba yadda za a yi su raba mutane da Musulunci. Don haka Turawa suka shiga suka fita. Wannan abin da muka sani suka yi na mulkin mallaka a ƙasashe, musamman na Musulunci, bayan hadafi da manufofi na abin da yake ya shafi wato su zamo su mallaki dukiya, su mallaki kaza, a ɗaya ɓangaren kuma akwai magana zancen yadda za su mallake, su mamaye tunanin musulmi, su sa su su bi su kan abubuwansu. To sunna ta kawo musu tarnaƙi ƙwarai da gaske. Suna samun matsala da Ahlus sunna duk inda suka je, domin yana daga cikin kasancewar sunna wato wata garkuwa ce ta musamman ga dukkan wani wanda yake musulmi, ga duk wanda yake isha sunna da kyau, to yana da wahala ya zamo cewa kaga ya karkace ya bi wani abu daban. To akwai waɗanda suka yi ƙoƙari cikin waɗannan Turawa waɗanda aka fi sani da Orientalists. Orientalists ɗin nan sun yi karatu, sun karanta addinin Musulunci, wasu daga cikinsu ma ta kai sun fassara Alkur'ani, wasu daga cikinsu sun yi zurfi, sun iya Larabci da sauran abin da yake shafi wannan. Da aka suka shiga rubuce-rubuce, rubuce-rubucen nan na yadda zai zamo cewa su kautar da musulmi akan wato abin da yake musulmin suke kai na bin sunna da abin da yake shafi wannan, su kawo shakku ga kan abin da yake shafi hadisi da duk abin da yake shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan Qur'ani zalla, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, suna kwaso wani abu na abin da yake waɗannan mutanen suka ɗora, kuma yana daga cikin ajandar su wanda yake za mu faɗa insha Allah. Akwai tun muka tafi tarihi tun shekaru mana ƙarni na Bature, ƙarni na 17, mana tun 16 wato 1695, lokacin da wani Bature da ake ce masa D'Herbolet, baturen Faransa ne, D'Herbolet. D'Herbolet bature ne ya zo ya yi littafi ƙato. A cikin littafin ya kawo tarihi na wato kamar yadda aka san ana encyclopedia, to encyclopedia yayi na tarihin abin da yake shafi sunna da abin da ya shafi hadisi da abin da ya shafi sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin abin da yake faɗa, wannan zan faɗi wasu maganganun su ne a gurguje domin in zamo cewa su ne tushen abin da za mu fara da su. D'Herbolet yana cewa shi tun wancan ƙarni na 17, 1695, shekarar da ya mutu kenan, yana faɗa cewa shi ya gamsu kuma ya yi bincike a ƙaryarsa kan cewa gaba ɗaya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗebo su ne daga littafan Yahudawa. Saboda haka Talmud, abinda ake cewa da shi akwai Talmud, ɗaya ne daga cikin littafan Yahudawa, da kuma wannan tsohon alkawari da sabon alkawari. To wai da hadisai tsohon alkawari da sabon alkawari suka tashi da tsohon alkawari da sabon alkawarin, su kuma ban san wani alkawarin ba ne a nasu tunanin dai ya zamo cewa wato aka yi. Da haka akwai wannan ra'ayin, kuma Turawa suna munna da wannan ra'ayin, suna yaɗa shi. Banda haka akwai wanda ake ce masa Lamens, bature ne, shi ma yana da littafai da ya zamo ya yi. A cikin littafansa yana cewa shi abin da ya bincika kuma yake yadawa, kuma har yanzu suna shigar da shi cikin al'umma, cewa ba za a karɓi hadisi ba sai ya yi daidai da Alƙur'ani. In hadisi bai daidai da Ƙur'ani ba, to za a watsar da shi. Saboda haka ba wani hadisi da za a karɓa banda wannan. Muna kuma fahimtar cewa shine irin ra'ayin mutanen. Sannan har ila yau kuma akwai ɗaya daga cikin har ila yau dai malaman nasu can wanda ake ce masa Alois Sprenger. Sprenger ya yi rayuwarsa daga 1813 zuwa 1893. Abin da yake faɗa a cikin littafinsa The Life of Muhammad, littafin yana nan muna da shi, yana faɗa yana cewa shi a gurinsa ba a fara ma kawo tunanin rubuta wani abu wai shi hadisi ba sai bayan shekara 120. Wannan tunaninsa kenan, wanda yake tunanin kuma yana daga cikin abin da yake ake ta yadawa. Bayansa akwai wanda yake aka fi sani da Caetani. Caetani yana cewa shi ya mutu shekara ta 1927, yana cewa ai waɗannan isnadin da muke ji, haddathana fulani, haddathana Muhammad bin Yusuf an Malikin an Nafi'in an Ibn Umara qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk daga baya aka kirkiro wannan aka rabawa wato waɗannan mutum da ake da su.
Saboda haka shi a tunaninsa ko abin da yake yaɗa, dukkan matani da can haka suke, isnadai ƙirƙiro su aka yi, aka rarraba su, ya zamo cewa wato mutane suka ɗauka. Banda shi akwai wato Schacht wanda daga cikin shi ma Turawan ne, yana da littafai musamman hadisan, ko kuma ya mai da kansa wajen karatun abin da ya shafi hadisai na fiƙihu da abin da yake shafi littafai na fiƙihu. To shi ya ce wannan isnadin Nafi Malik an Nafi'in an Ibn Umara qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a faɗi hadisi, ya ce ƙarya ne, domin Maliku ɗin nan wai yana ɗan ƙanƙani sosai Nafi ya mutu, saboda haka ina aka samu wannan, duk ƙarya ne. Wannan duka ina faɗa ne domin a fara fahimtar cewa idan mutum ya faɗi magana, shi gani yake yanzu yana faɗa ta kurin, bayan kuma dasa masa aka yake faɗa yake ci gaba da yi. Sannan akwai wanda aka sani da suna Muir, Sir William Muir, wanda yake ya mutu a 1905. Sir William Muir a cikin littafinsa Muhammad al-Islam yana faɗa, littafin volume 4 ne, yana cewa Sahihul Bukhari ba shi da asali. Wai Sahihul Bukhari a turancinsa ya ce lacks originality, ma'ana Sahihul Bukhari ba shi da wani asali, ba shi da asala, kurin shirme ne da hargitsi aka tattara guri guda. Sannan kuma yake sifata Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata sifa wacce take wato mara daɗi da abin da yake shafi wannan dai, wanda wannan kalmar tasa ba ta da daɗi, domin yana cewa wai Satan's mouthpiece, ma'ana wai mai yaɗa ƙarya, haka yake faɗa, Allah wadaransa. Sannan har ila yau dai akwai wanda aka fi sani, sanannen bature Goldziher, wanda yake ya yi rayuwa daga 1850 zuwa 1921. Goldziher tunaninsa kusan shine abin da 'yan ƙur'ani ne suke kai, suke tafiya yanzu a kai, domin shine bayahudan da kuma orientalist ɗin da ya zamo cewa ya kitsa abubuwa da turawa suka yi munna da irin binciken da ya, domin ya yi ƙoƙari ya iya larabci, ya kuma zamo duk ya fi sauran waɗanda suka zo kafin sa na orientalist, wanda muka faɗa da wanda ma mu faɗa ba. To don haka yawanci tunanin da 'yan ƙur'ani ne ko masu ƙur'ani zalla suke tafiya a kai daga gurin Goldziher yake. Goldziher ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu na hukunce hukunce ba, in dai na hadisi ne, ƙur'ani kurin ya bari. Saboda haka ƙur'ani ne zalla abin da yake faɗa kenan. Sannan kuma yake cewa ai wannan lafazin ma na kalmar sunna, sunna da ake ji, ya ce sunna is a pagan term, ya ce kurin lafazi ne wanda yake na maguzanci, amma babu wata aba sunna ko wani abu wanda yake shafi wannan. Sannan yake cewa duka ruwayoyin da ake kawowa, wato ruwayoyi ne waɗanda suke ya sifata su da wata kalmar su cewa wai akwai obvious anachronism, ma'ana akwai shirbici da ƙarya da wato rashin kan gado a cikin waɗannan mutane da mutum da ake da su na hadisai da abin da yake shafi wannan. Wannan Goldziher ya faɗi haka, don haka sai ya kira, da ya kira kan cewa yana fatan wai musulmi su zamo cewa su hau kan wani tsari wanda yake ya ce Yahudawa sun hau kan irin wannan tsarin, Kiristoci ma sun hau kan irin wannan tsarin, da haka yana kira malaman hadisi na musulmi su hau kan irin wannan tsarin. Shine ya kira shi da cewa historical method of criticism, ma'ana wata sabuwar hanya ce wacce za su zamo cewa da hadisanku da abin da kuka rawaito ku ɗora shi akan abin da shi ya kirkiro, wanda yake ganin haka ya kamata ku yi, ya zamo cewa a rubuce hadisan, a rubuce abin da a rubuce. Da haka shi yasa suka sanya Kiristoci da suka bi su, ya zamo Kiristanci a halin yanzu ya rasa dukkan wani abu wanda yake da shi da can ma, wanda yake da kimarsa to babu. Shi sa za a ga cewa wato Kiristancin sun lalata shi kuma sun shiga abin da za su. Wannan yana daga cikin abin da yake a dunkule wato a shi Goldziher ya faɗa. Sannan a ƙarshe-ƙarshe daga abin da nake son har ila yau in fara da shi na wannan, akwai wani bature da ake kiransa GHA Jimbol. Jimbol ya yi littafi, ya yi littafai da dan takanas ma ya tashi a 1965 ya koma Misira ya zauna, ya yi shekaru yana lokacin da yake PhD, ya iya larabci da shauran abin da ya yi. Jimbol shine farkon baturen da orientalist ɗin farko da yake cewa babu wani mutum Anas bin Malik. In za ku tuna ɗan tamore, ai yana cewa babu Anas bin Malik. To wannan tunanin ne na Jimbol, ba wani tunani bane daban. Saboda haka duk tafiyar abu guda ne. Sannan akwai wani littafi da wani wato wani mutum yayi wanda ake kiransa da Adwa'u ala Sunnah Muhammadiyya, wanda ake kiransa Abu Rayya. Abu Rayya ya yi littafin nasa a wajen 1956, wani abu kama haka. Da yawan nan littafin, littafi ne cike da zagi da cin zarafi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cike da zagi da cin zarafi da yayya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da watsi da su da abin da ya shafi wannan. Adwa'u ala Sunnah Muhammadiyya, duka malamai sun san wannan littafin cewa littafi ne wanda yake littafin barna, babu wani dau'i a ciki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Jembol wannan mutumin sai yake faɗar, yake yabo, yake munna, yake farin ciki da wannan littafi na Adwa'u ala Sunnah Muhammadiyya, har yake cewa "It tore the hadith literature into pieces." Ma'ana wannan littafin na Adwa'u ala Sunnah Muhammadiyya ya yayyaga, ya yi kaca-kaca da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko hadith literature ya mai da ita kaca-kaca, ma'ana ya yayyaga ta into pieces, zuwa ƙananan, wato yadda ma ba za ta iya tashi ba. Wannan yana daga cikin abin da yake a dunkule saboda lokaci na tsamo su domin mu fara ji kan cewa dukkan wanda za a je na sukan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana suka ne bisa hasken da taimakon da tallafin da tsinancewar waɗannan Turawa waɗanda suka ramo cewa wato suka sa su a kai. Da aka a san da wannan 'yan Ƙur'ani yana ba su fita daga wannan abin ba. Sannan sai a faɗa musu kan cewa kamar yadda za a ci gaba da faɗa, an yi su Adwa'un ala Sunna al-Mahmud Abu Rayya, wanda yake ya mutu tuni. Abu Rayya ya mutu, ba a tuna shi in dai ba irin jami'o'i da kuma da malamai da ɗaliban ilimi ba, ba wanda yake tuna wani mutum Abu Rayya. To ya riga ya mutu. To sai a gaya su musu suka cewa su Abu Rayya fa sun yi kasuwa, sun yi lokacin su, sun tafi. Kuma har ila yau Sahih Bukhari, Sahih Muslim, duka littafan suna nan suna ci gaba da wanzuwa. Allah madaukakin sarki, su waɗannan hasken su ba zai bushe ba, na waɗancan ne yake bushewa. Wannan bayan haka kuma sai mu tafi su kankin kansu masu muka gangaro dai har ila yau, waɗanda ake cewa masu Ƙur'ani zalla ɗin, a ina masu Ƙur'ani zalla suka fara, yaya masu Ƙur'ani zalla suka to, kafin duk dai mu zo ga abin da yake aka buƙaci cewa a yi magana a kai ɗin. Masu Ƙur'ani zalla mun ji dai irin tushensu wanda yake na abin da yake ya shafi wato orientalist, wanda suke ake ce wasu al-mustashriqun, waɗanda suke su ne malamansu na farko. To banda wannan, a India, a ƙasar India, akwai wani mutum da aka yi mai suna, suna kiransa sa Ahmad Khan. Ahmad Khan ya yi rayuwa a 1817 zuwa 1898. A wannan lokacin ya rayuwarsa ya mutu. Ahmad Khan an tabbatar cewa yaron Turawa ne, suna bashi wato damammaki da iko da komai, ya zamo cewa ya caccanza nusus na Alkur'ani, fasarar su, caccanza nusus na sunna da abin da yake shafi wannan. Shi ne ya fara cewa mala'iku da shaidanu shi bai da su ba. Abin da ake cewa su mala'iku kurin a gurin su wai halaye na gari. Duk inda Allah ya magana mala'iku a Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam magana mala'iku, wai halaye na gari ne. Duk inda ya zamo cewa aka yi magana shaidanu, wai halaye ne marasa kyau. Bai ma yarda da aljanna da wuta ba, ma'ana ba zai shiga kenan ta farkon ba aljannar, tunda haka ya ce bai dawo misali. Saboda haka bai da aljanna da wuta ba, ya ce kurin wani tunani ne na ruhi, amma babu wani abu shi aljanna ko wuta ko kuma azabar kabari ko a tashi mutane ko duk wannan abun babu shi. Yana daga cikin abin da yake Ahmad Khan ya kafa musu, kuma shine wanda yake ya fara rainan yan Qur'ani da na farko, domin a ɗalibinsa wanda yake za a faɗe shi su Jirak Ali, irin su Abdullahi Chakralawi da sauransu, waɗannan duk ɗalibansa ne. A gurinsa suka fara kofana, a gurinsa suka fara samu abin da za su samu. Don haka abin da nake son a fara fahimta ko a daɗa fahimta shine cewa ba a taɓa samun a cikin musulmi tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce tun bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kawo lokacin sahabbai, tabi'ai, abin da ya kawo tabi'u tabi'ina har zuwa karni na 20, ba a taɓa samun wanda wata ƙungiya da ta yi da'awar cewa ta zama ba ta karɓar, tana inkarin sunna gaba ɗaya ba. Ba a taɓa samun wannan ba. Ko Mu'tazila suna inkarin waɗansu ruwayoyi ne, suna cewa sun yarda da wasu, za su yi wasu tawili, amma ba taɓa samun wanda zai ce bai yarda da hadisi kwata-kwata ba sai a ƙarni na 20, shine wajejen 1895, 95, 97. A wannan lokacin aka fara yin Ƙur'ani na, amma kafin haka babu ita. To daga nan mutum zai fahimci cewa in kana neman biɗa ma cikakkiya wacce ke biɗa, to ga ita nan.
Domin musulmi sun yi addinin su, musulmi sun yi bauta Allah maɗaukakin sarki akan abinda Allah ya faɗa, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda sahabbai da sauran malamai suka yi bayani, duka musulmi sun yi wannan. Sai a wannan shekaru wajejen 1895 97, a daidai wannan lokaci ne aka fara Qur'ani na. Amma babu wata al'umma ko wasu masu da'awar cewa ba za a karɓi hadisai ba gaba ɗaya kafin su. Domin idan mutum ya karanta littafai ne da suke magana akan firƙoƙi, alfarqu bainal firaq, ya karanta maqalatul islamiyyin, ya karanta alluma, ya karanta sauran littafai ga sunan da yawa waɗanda suke magana akan firak, ba zai taɓa ganin cewa sun kawo almilal wani da shauransu dai, ba zai taɓa ganin sun kawo firƙar da take cewa ba za a yi amfani da hadisi ko suna inkarin hadisi ba, sai wannan lokaci aka fara su. Saboda haka wannan ya ishe mu musan cewa wannan abin fararre ne, abu ne wanda yake yau ya fara aka tsane shi, ko ce daga baya aka tsane shi, ba shi da asali, ba shi da tushe. Wato banda wannan, Jurak Ali yana daga cikin ɗaliban wato mutumin India, kuma da Jurak Ali da Chakralawi ɗin da duka wanda suka zo, ba za ka zaunar da su su yi maka larabci na minti 10 ba, ba za su iya ba. Amma kuma sun kirkiro wani abu wanda yake sabon addini, ba za su yi maka larabci na minti 10 ba. Duk littafansu da suke yi, in ma dai su yi su da yarensu na Urdu na Indiyanci, ko kuma su yi su da Turanci, yawanci da abin da suke yi kenan, amma ba sa iya yin larabcin. To wanda baya iya yin larabci, baya iya karanta larabci daidai, kuma wai shine zai ce ka a'a wannan hadisin ba za a karɓa ba, ko kuma wannan aya ga fasara ta ko ga abin da za ta faɗa da sauransu. Don haka a cewa wai ilimin jarhi wa ta'dil shi ne a watsi da shi saboda ba shi da fa'ida, tun da shi ke kansa hadisi ma a gurin sa ƙarya ne, saboda haka wannan ilimin ma da ake faɗa wanda yake wai babu shi. Shukra to shine wai ahlul qur'an kurum. To shi ya fara kafa wannan jam'iyya din, ya kafa ta ne a 1901, ya fito da ita a 1905. Wannan shine abin da ya faru. Ya faɗa ya ce ya kafa wannan ƙungiyar 1901, sannan ko 1905 ya fara yaɗa ta da abin da yake kama ga wannan wani masallacin su can daga cikin masallatansu. Don haka Chakralawi shine kusan wanda yake mutum na farko wanda ya fara ƙirƙiro abin da yake ya shafi wato a Qur'ani ne ko abin da yake shafi Qur'ani zalla. Da haka ya zo da abubuwa da, amma abin mamaki, Chakralawi yana da 'ya'ya guda biyu, ɗansa na farko Qadi Ibrahim da kuma ɗansa na biyu Qadi Isa. Duk da biyun 'ya'yan nasa malamai ne, suka ce wannan abin da babanmu yake kai ba daidai ba ne. Ba ma wannan ba, Qadi Isa ɗin cewa duk wani wanda ya ce ba za a amfani da hadisi ba kafiri ne, ya ce har babana. Abin da ya faɗa ke, ya ce duk wani wanda yake cewa ba za a yi amfani da hadisi ba, a yi watsi da shi gaba ɗaya, ya ce kafiri ne, kuma ya ce har babansa. Saboda haka wannan ya isa a fahimci cewa farkon tunanin fara shi aka yi, kuma ga yadda ya kasance da abin da yake shafi wannan. Don haka ya zamo cewa wato bayan shi Chakralawi an samu waɗanda suka zamo halifofinsa irin su Ahmad Adamu Tasarri, an sami da dai sauransu har zuwa wanda ake ce masa Gulam Ahmad Parwiz. Gulam Ahmad Parwiz ya yi rayuwarsa zuwa 1984. Shi ne wanda ya zo yi jam'iyyatu ahlul Qur'an. Bayan malaminsa ya yi jam'iyyatu ahlul zikiri, shi kuma sai ya zo jam'iyyatu ahlul Qur'an. Jam'iyyatu ahlul Qur'an har suka yi wata majalla wacce suke kira ta Dulu'ul Islam, wanda yake ya faɗa ƙuruƙuru shi bai yarda da hadisai ba, kuma shi ya yarda da akwai wani tunani da ake cewa na Darwin, wato evolution, cewa asalin mutum biri ɗin nan ne. Yace to shi ya yarda asalin mutum biri ne, kaza kaza da sauran abin da ya shafi wannan. Da haka masu irin wannan tunanin su ne waɗanda suka zamo cewa suka wato kafa abin da suka kafa na Qur'ani yuna. Shi ya mutu a kamar na faɗa 1984. Banda yanzu idan muka zo a zamanin yanzu, akwai wanda ake ce masa Ahmad Subhi. Akwai rago sunan Ahmad Subhi Mansur ake cewa da shi. To Ahmad Subhi, wato nakan ce ni ya cuce ni a wajen suna na ɓangare guda, domin Ahmad Subhi Mansur ake cewa. To Ahmad Subhi yana nan yanzu, yana nan a America. Asalinsa ɗan Misira ne, ya zamo wato an haife shi a 1949, sannan kuma wato a 1987 Misira Jami'ar Azhar ta kore shi 87, saboda ya fara zuwa da wannan tunanin na Qur'ani zalla, ya kuma fara inkarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, ya ce shi bai da wannan ba. Ya fara zuwa da abubuwa waɗanda ya ce annabawa duk bai ɗaya ne, babu wani annabi da ya wani. Muna ce akwai ulul azmi, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su ma akwai, ya ce duk wannan shirme ne, baba wannan. Da haka ya kafa abin da ake cewa International Quranic Center, tana nan a America, suna nan kuma suna da website da suke yadawa.
Akwai waɗanda suke da wannan ra'ayin da yawa da yawa irin su, kuma ko da an muka gangaro nan gida mun san lokacin da Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne ya zo wannan ƙasa a wajejen shekarun 1950 60 wani abu haka, aka kore shi. Saboda haka daga baya kuma ya dawo wajejen 1970 da wani abu, har kuma ya zo zauna nan Kano, har ya kafa abin da zai kafa na shegantaku da abin da yake shafuwa wannan. Shi ma wanda yake sananne ne kan cewa abin da ya yi, an ce an haife shi a 1927, ya mutu kuma a 1980 kamar yadda aka sani. Da haka mai tatsinen ne, kuma yana tare da tsinuwarsa da wanda suka bai ra'ayinsa, su ma suna cin wannan. Bayansa akwai ɗan gungu. Ɗan gungu daga baya karɓi harkar, ya gungunta, ya karɓe ta da kyau, ya gungunta yake aiwatarwa. Abin mamaki, wa ɗan gungu wanda yake bai iya karatun Alkur'ani ko kuma shi ke cewa Qur'ani zalla. Ina fatan wasu daga cikin ku sun ji wani lokaci da yake cewa bisa ismul fusuqi ba'da iman, bisa ism, kuma yake da maimaita bisa ismul fusuqi ba'da iman. Qur'ani ai ba haka ya ce ba, kuma bai iya larabci, ko larabcin da suke ta zuga shi bai iya ba, domin bisa ba yanda za a kace mata kuma ki ba da ra'ayi. To amma sai ya zama cewa karatun ya ki, shi sai ya koma na bisa lismul fusuqi, bisa lismul fusuqi muka sani, amma shi sai yake cewa bisa lismul fusuqi yake ta maimaita. Gyara yake Qur'ani ko kuma me yake yi? Amma yana nan dai akan, wato idan aka duba yana nan akan online wannan abin da yake faɗa da shauransu. Muhimmi shine cewa ɗan gungu yana daga cikin waɗanda suke masu wannan da'awar a wannan lokaci, kuma za a ji shi daman abin nasu sai da ashariya da zagi da shauransu, tunda babu an ce mai abin faɗe ba a faɗa. To tun mai abin kaji mai mara in kaji mutum yana faɗa ba shi da abin faɗe, sai ka ɗan gungu kullum zagi yake cikin ashariya. Akwai wannan da aka sani wanda yake yan uwa sun yi daidai da suka ce masa musassakatul kazzabi, domin ya cancanta a sussuka shi shi kankin kansa sussuka ta musamman. To musassaka shi Yahaya Ibrahim Musussuka kwanan da aka haife shi 1979. Saboda haka wato yana da ra'ayi wanda yake wato ra'ayi daban-daban, yana da ra'ayi wanda yake aka sani, yana ƙoƙarin ma wato ya wuce sauran mutanen nasa da sauran abin da yake ya shafi waɗanda suke wato bin bayansa da shauransu. Yana ta ƙoƙarin ya nuna shine a gaba, shine kaza da shauransu. Akwai shirme da shiririta da in ka kira abin ma hauka da jiji da kai da yawa a cikin abin da yake aiwatarwa, wala'alla inda dama dai ɗaya biyu can haka za a ɗan tattaɓa wasu daga ci. Amma idan muka taho, ya aka tattara sunna? Wato akwai sai mu fara fahimta kan cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya aka yi har aka samu ma abin da ake kira isnadi, yaya aka yi kuma har aka rubuta ita kankin kanta sunnar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin magana ce take a jone a tattare da abin da ya shafi wannan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam an sani bayan wahayi ya zo masa, wannan hadisi mai tsawo a cikin Sahih Bukhari gwargwaro, wanda yake ya faɗi yadda yake zuwa gari Hira da sauran da yake zama da sauransu har lokacin da mala'ika ya zo. Da haka daga lokacin za a ce wato addini ya soma, daga lokacin za a ce sunna ta soma, daga lokacin za a ce hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun soma. Kafin haka duk sira ce da tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan abin da Allah madaukakin sarki ya zamo cewa ya umarce shi yaɗa, to Allah madaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya je masallatai, ya je gidajen sahabbansa, ya yaɗa hadisai, ya je ya yi hudubobi da yake na Juma'a da sauran gurare da yake yana a Madina, yana zuwa Kuba, ya da sauran gurare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da bayanai, misali hudubar da ya ta hajjatu wada da sauransu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasiƙu da yake aikawa. Ita wasiƙar in ya rubuta wasiƙar ko ya sa a rubuta wasiƙar an aika, me yake faɗa a ciki ne in ba hadisinsa ba? Sai haka asalin taslim misali da yake faɗa hadisi ne da dukkan sauran abu. Don haka shi sa aka ce rubuta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tun a zamaninsa, domin gashi nan ya aika da wasiƙu zuwa ga sarakuna, zuwa ga waɗanda suke masu mulki daban-daban, waɗanda suka zamo cewa wato suka ansa kiransa. Sannan wajen yaɗa sunnarsa dai, matansa sallallahu alaihi wasallama su kankin kansa, wato kankin kansa hanya ce ta yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kowace daga cikinsu tana da iyaye, tana da ƴan uwa, tana da ƙanne, tana da ƙawaye, tana da makota, tana da waɗanda suke kawo mata ziyara. Kuma kowaɗanne suka zo Suna son su ji me Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma idan an faɗa musu, an faɗa musu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Aisha magana, sai Aisha ta gaya ƙawarta, an sami isnadi kinai. Sai haka isnadi ya fara tun a wannan lokacin. Da haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, sai na Umar ya zo ya gaya ƴaƴansa ko gaya matansa, an sami isnadi. Saboda isnadi shine kurun abin da wani ya ji ya gaya wani. Saboda haka an sami isnadi. Isnadi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara zuwa ga wannan. To abin da nake son ja hankali a nan gurin, na faɗi wato wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo cewa ya yaɗa sunnarsa. Na faɗi maganar zancen majalisansa a ko ina inda manzo Allah zai zauna, ko a masallaci ne, ko a wajen masallaci, ko a san gurare, ko a gidajen sahabbansa. An faɗi maganar hudubobinsa, an faɗi maganar zancen wasu da ya aika, an faɗi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ɗan Qur'ani yana bai san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka tambaye shi inda Allah madaukakin sarki yake cewa illa tansuru faqad nasarahu Allah idza kharajahu alladhina kafaru thaniya sunaini idh huma fil gari, in ka ce masa wannan idh huma fil gari suwaye, ba zai gaya maka su ba. Domin ba yanda za ka ga idh huma fil gari a cikin Alqur'ani a wani guri, babu. Ita kenan inda ta zo. Da ka ba wani gurin da Allah madaukakin sarki ya ce wane da wane ne. In ka tambaye shi su waye wannan, sane su ne, su biyu ne, gashi Allah ya faɗa ɗayan mutum biyu kuma lokacin da suke kogo. To banda wannan, duka ɗan Qur'ani yana bai san sira Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta, bai san suwaye. In ka ce me sunan iyayen manzo Allah, bai san su ba. Me sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai sani ba. Me sunan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai san su ba. Me sunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai san su ba. Wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana ga wannan. Dan haka duk bai san wannan ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhan nabi qul li azwajika, to suwaye matan nasa, wa banatika, da ƴaƴan nasa, suwaye ƴaƴansa matan ma bai san su ba. Ai ba kankanuwar illa bace a ce annabi kamar wannan sallallahu alaihi wasallam, wanda yake a duniya babu duka wanda suke ba musulmin ba sun yi rubutu sun faɗa cewa babu wani abun koyewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya tafi mutane ne suke bin sa, kuma an san shi, an san ƴaƴansa, an san inda ya fito, an san danginsa, an san iyalinsa, an san komai, an sani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ka zo ka ce abin da ka yarda da shi baka ma iya fasararsa ba, domin an ce saniya sunaini, waye saniya sunaini, baka san su ba. Allah madaukin sarki ya faɗa kulli azwajika wa banatika, baka san azwajihi ba, baka san banati ba. To me rage mutum? Sai rashin ne da abin da ya shafi wannan. Dan haka wannan yana daga cikin hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo cewa sunnarsa ta yaɗu, kuma ya zamo cewa wato ya zamo aka yaɗa wannan. Abin mamaki shine wancan masussukan akwai wani lokaci inda za a gane wai yana cewa a wata maganarsa, wa ya gaya maka an taɓa kashe wani sunansa Husaini? A ina aka yi? Kawo ayar. Wannan abin ba cewa muka yi mun yarda da tsarin abin da Shi'a suke faɗa ba, amma dai an sani cewa an kashe Hussein radiyallahu anhu, kuma an sani cewa an yi abin da aka yi a nan. To ya ce wai kawo ayar, ma'anar abin da yake nufi ba duk wani abu na tarihi bai yarda da shi ba. Babu wani abu na tarihi wanda ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya shafi sahabbai, ko ya shafi tabi'ai, ko ya shafi ko ma menene bai sani ba. Ya ce shi jahili ne akan wannan, ba shi faɗa ba, amma abin da nake nufi ya nuna cewa jahilcinsa, domin ya ce wai sai aya ta faɗa masa. Saboda haka yake zaune ina ta jiran ayar ko za a yi masa wa'ayi ne uhu. To wannan mu san cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, kuma wannan wahayin Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kare ta da kiyaye ta, wanda yana daga cikin kare kiyaye da karewa da kiyayewa na wahayi da abin da yake shafi wato abin da yake shafi haka. Akwai wannan janibin, ina son a sani cewa sahabbai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi ƙoƙari wajen su rubuta hadisansa. Daga cikin abin da yake suka yi ƙoƙari, akwai abin da yake ya zamo cewa wato Abdullahi bin Amr ya zo ya tambaya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, ina rubuta hadisanka amma ana yi mun magana akan abin da yake ya shafi wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa uktub, ka rubuta, wallahi ma yakhruju minhu illa haqq, ba abin da zai fito sai gaskiya. Dan haka Abdullahi bin Amr ya je ya rubuta, kuma wannan abin da Abdullahi bin Amr yake rubutawa ya zamo wato ya samu shaida, domin Abu Hurairah radiyallahu anhu, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, ya faɗa ya ce duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni yake cewa ni ba na rubuta, wanda yake rubuta hadisi kurin shine Abdullahi. Da haka ya tabbatar da cewa Abdullahi na rubuta sahifa. Littafin Abdullahi bin Amr bin As ana kiransa da As-Sadiqa, littafi ne wanda yake sananne. Banda wannan, wato akwai sahifa ta Jabir wanda yake shi ma hadisai ne a ciki. Akwai kuma sahifa da Sayyidina Ali ya rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zamo cewa In an tambaye shi me yake cikin sahifa, dan ana cewa ku Ahlul Bait an keɓe ku da wani abu, ya ce a'a, ba wani abu da aka keɓance mu da shi, abin da yake cikin wannan takardar ne kurum. Sai kuma fahimtar Allah yake ba mutum me yake cikin takardar, ya ce magana ce kurum ta cewa a dinga yanta bayi, kuma a dinga biyan wato abin da yake shafi diya, abu kaza abu kaza, abubuwa sanannu. Abin nufi dai shine sai na Ali shi kai kansa yana rubuta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a wannan lokaci. Wannan kowa ya sani, Hajjatul Wada lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya faɗa uktubu li Abi Shah, ku rubuta Abu Shah. Saboda wannan yana daga cikin abin da yake duka aka tabbatar ce ashe rubutun tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara, isnadi ma tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara. Domin sai na Umar ya ce ba na zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu kwanaki saboda ina shagaltuwa da zuwa kasuwa, amma makocina yana zuwa, saboda haka yau na je gobe ya je, suna tanawuli. Idan sai na Umar bai je ba, makocinsa ya je ya dawo, ai zai faɗa masa ga abin da aka yi. Da haka ya samu isnadi, ya samu hadisi ga abin da yake shafi wannan. Don haka wannan suna daga cikin abubuwan da ya zamo cewa aka sani. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an ci gaba da rubuta hadisai, abin bai tsaya ba. Illa dai akwai hadisi na Abu Sa'id al-Khudri wanda yake aka sani cewa wannan hadisin yana magana ne akan batun cewa wato a daina rubuta hadisai. Ya faɗa cewa duk wanda ya rubuta wani abu banda Alkur'ani falyahu, ma'ana ya goge wannan abin da ya rubuta din. To da yawa daga cikin malamai su masu Qur'ani da irin suna kafa hujja da wannan. To abin mamaki sai ka kafa hujja da wani ɓangare ba za ka kawo rago ɓangaren ba. Gaskiya a kowane lokaci in kana son adalci, in abu ya zo ka kawo wannan ka kawo wannan. To abin da malamai sun yi magana doguwa akan wannan hadisi, wanda suke ganin cewa a'a ana an ma goge wannan ne, wannan farko farko ne, wasu kuma suna ganin rangwame aka yi ga mutane, ga waɗanda za su iya rubuta su rubuta, wanda ba za su iya rubutawa ba ya zamo cewa kuma su haddace da abin da yake shafi wannan. Da haka muhimmi ne akwai kuma ra'ayi irin na Imam Bukhari da wasu malaman da suke ganin cewa a'a wancan hadisin ma wato akwai wato an samu waƙafi ne, mawqufi ne hadisin. Asali magana ce ta Abu Sa'id al-Khudri, domin shi yana daga cikin waɗanda suke ganin kan cewa ba sai an rubuta hadisai ba, a haddace da ka. Don haka sai ya zamo cewa yake faɗa wannan, wasu daga cikin suka ruwaito shi haka. Wannan wani ra'ayi ne na Imam Bukhari kamar da Khatib al-Baghdadi ya kawo da sauran wato wasu malaman da suke da wannan ra'ayi. Akwai ra'ayikan malamai kan wannan daban-daban, amma magana shine kamar da Al-Qadi Iyad da sauran malamai suka faɗa cewa an yi ijma'i kan cewa rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da aka yi ijma'i akai. Malama duka sahabbai da tabi'ai sun yarda. Kuma lokacin sai na Abubakar an ci gaba da rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya hana. Duka wani hadisi da aka kawo aka ce sai na Abubakar ya ce wato zai yayi niyya zai rubuta hadisi, sai kuma ya wayi gari ya ji ya daina ya fasa, har ma an fara tattara kamar 500. Wannan ruwayoyi ne marasa inganci, ba su da inganci. Haka na ruwayoyin da ake cewa sai na Umar ya yi niyyar ya hana rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma ruwayoyi ne marasa inganci. Abin da yake tabbatacce, sai na Umar ya tura sahabbai, manyan sahabbai, su je garuruwa su ma su ci gaba da koyarwa, kuma su ci gaba da ba da ilimi da sauran abin da ya kama ga haka. Cikin sahabbai da tabi'ai akwai waɗanda suke da tunanin kan cewa ya kamata kar a rubuta, a tsaya a haddace da ƙwaƙwalwa, saboda Allah maɗaukin sarki ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa, suna ka haddace komai. Wasu kuma suna ganin a'a a rubuta. Waɗanda suke ganin a rubuta ɗin kuma suna tsayawa tsayin daka idan suka rubuta abu, su tsaya su tabbatar da cewa sun tantance wani harafi ne wannan, wani harafi ne wancan. Imam Malik yana daga cikin waɗanda ake cewa suna bambance tsakanin ba da ya idan suka yi rubutu, mana sai sun yi wasu alamomi da za su gane nan gurin ba ne, nan gurin ta ce, nan gurin ya ce, nan gurin kaza, dan kar a je ma musamman a wancan lokutan nasu wasu ba a samu an yi rubutu an yi da girke ba da shauransu. Don haka wannan yana daga cikin abin da ya zamo wato suke da muhimmanci a sani a wajen abin da yake shafi wato rubuta hadisai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma lokacin wato a lokacin tabi'ai da sauransu. Isnadi yana daga cikin muhimman abubuwa da suka zamo cewa wato aka muhimmanta da su, har ma ta kai wannan magana ta Muhammad bin Sirin da yake cewa lam yakun yasaluna an isnad, ba sa tambayar ya isnadin ka yake. In ka faɗi magana ba a cewa waye ya gaya maka. Sai ce falan ma waqatil fitna, da aka kashe Sayyidina Usman sai suke cewa sammula na rijalakum, ku faɗa mana su waye suka gaya muku wannan magana. Duk wanda ka gaya magana sai ce to faɗa min waye ya faɗa maka. Fa yunzar ila ahli sunna Wa yu'khadhu hadithuhum, sai a duba Ahlus sunna. Tun a wancan lokacin akwai kalma, sai a duba Ahlus sunna, wa yu'khadhu hadithuhum, sai a riko da hadisin su. Wa yuzar ila ahlul biɗa, a duba yan biɗa, fala yu'khadhu hadithuhum, kamar da Imam Muslim ya rawaito, ba a karɓa hadisin su. Wannan isnadi shine tushe wanda ya zamo cewa a kansa malaman hadisi suka gina, a kansa malaman hadisi suka gina batun abin da yake ya shafi wato tantance mazajen da suke rawaito hadisi. In an ce haddathana Muhammad bin Yusuf, waye Muhammad bin Yusuf? Malamai suka yi bincike, Muhammad bin Yusuf sai sun san wato salsalarsa da nasabarsa, ɗan ina ne shi, sai an san lokacin da aka haife shi, sai an san lokacin da yake ya rasu, sai an san suwaye ɗalibansa, ɗaliban nasa ma sai an san su hawa hawa. Za a sani cewa akwai ɗalibansa na farko, akwai ɗalibansa na tsakiya, akwai ɗalibansa na ƙarshe. Za a sani cewa da ya girma kwakwalwarsa har yanzu tana nan da ƙarfinta da zafinta, ko kuwa da ya girma ya fara lakwalako, sai an san wannan, sai an san komai na rayuwarsa. Har nakan kwatanta an ce wannan misali ne kurum, malaman hadisi ga kowane mutum kamar kiraman katibi da suke, domin kowane mutum ka ɗaga za su baka bayani a kansa. Ga littafan nan suna nan, mutum ya duba, tarihi ne kuma abu ne wanda yake tabbatacce. Babbar matsalar wanda bai san ilimin hadisi ba kuma ya zo ya ce zai shiga ciki ko kuma zai matsala, to a nan ne ake da matsala. Domin shi ilimin hadisi ba wai irin kurin ka san meye mauqufi, meye mauqu'i, meye kaza, irin wannan mutsala ke na wannan. Lokacin da mutum ya zamo cewa misali ya haddace Alfiyar Suyuti ko Alfiyar Iraqi ko ya haddace waɗansu kalmo, wasu abubuwa misali, a lokacin ko taka takarda bai ba a cikin abin da yake na ilimin hadisi. Ba wai sanin wato kurin sanin mutsalahar ba ne shine ilimin hadisi. Wannan ilimin ya wuce wannan gurin, ba wanda zai gane shi a hakika sai wanda yake riga ya shiga cikin sa. Shine abin da yake wanda daga cikin malamai da ake ce masa Ibn Mutta yake ce hada sha'anu man laysa lahu sha'anu sa hada sha'an. Wannan sha'ani ne wanda yake wanda ba shi da wani sha'ani sai wannan sha'anin shine zai gane wannan sha'ani. Saboda wannan shine ilimin hadisi. Don haka da yawa waɗanda suke wato tuhuma, suke maganganu akan wannan, ba su san irin yadda malaman hadisi suka sha wahala takawa daga guri zuwa guri, su tafi kan hadisi ɗaya, su tashi su tafi zuwa ga ƙasashe, su tashi su tafi zuwa ga wurare don kan karɓo hadisi guda ɗaya ko wani abu wanda yake shafi irin wannan ba. Misali, Busur bin Abdullahi bin Ubaidillah yana faɗa yana cewa inni kuntu la'arkabu ila al-misr min al-amsar fil hadith al-wahidi, ya ce li asma'u, ya ce ina tashi in tafi zuwa ga wanda daga cikin garuruwa domin na je na ji wannan hadisin guda ɗaya. Zai tashi ya hau misali a wancan lokacin zai hau ya tafi misali zuwa ga Ghana, ko ya tafi zuwa ga Misra, ko ya tafi zuwa gurare masu zurfi wanda yake za a yi tafiyar wata guda za su je. Wanda daga cikinsu ma yana zuwa aka ce masa tsaya ka sha ruwa, ya ce a zuwa ne kun na tabbatar da cewa wannan hadisin haka yake, tunda an gaya mun shi an gama tashi. To irin wannan abin duka malaman hadisi sun yi wannan. Balantana kuma a zo ga malamai waɗanda suka zamo cewa wato suka zamo cewa wato suka ana ta nuna min lokaci ya ni kuma ina jin kamar ma yanzu na fara. To wato idan muka tsallaka waɗansu wurare, wato za mu fahimci yadda wato waɗansu za mu iya cewa ƙur'ani yuna bayanan da malamai suka yi kan abin da yake ya shafi su ƙur'ani yuna ɗin. Menene za a iya cewa waɗansu bawaɗin abin da za ka iya faɗa cewa wato na farko farko, ko wani abu da za ka iya cewa ya nuna yadda waɗanda suka fara ƙirƙiro wannan biɗa ɗin yaushe suka tsuru, yaushe kuma suka zamo cewa suka samu. Akwai Umayya bin Abdullahi bin Khalid bin Asid yake cewa wato ya faɗa wa Abdullahi dan Umar, yace inna najidu salatul hadr wa salatul khawf fil Qur'an. Mun samu bayanin sallar wato zaman gida, mun samu salatul sallar tsoro, mun samu ko, amma sai ke cewa wala najidu salatul safar fil Qur'an, ba mu ga sallar tafiya ba a Qur'ani. Sai Abdullahi bin Umar yake cewa ibn akhi, inna Allah azza wa jalla ba'atha ilaina Muhammadan, ya ce Allah ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala na'lamu shay'an. Lokacin da ya aiko shi ba mu san komai, ya aiko shi zuwa gare ba mu san komai ba. Fa inna ma naf'alu kama ra'ayna Muhammadan yaf'alu. Yace ji Abdullahi dan Umar, ya ce za mu yi abin da muka ga Muhammadan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi, mu ma za mu yi wannan. Dan haka wancan irin tunani ne na wasu wanda suka fara yi tun wancan lokaci. Don haka sahabbai suka yi sha kansu, suka faɗa musu kan cewa ba haka abin yake ba. Jubair, wato Sa'id bin Jubair.
Rannan shi ma ya faɗi wani hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'id bin Jubair daga cikin tabi'ai. Sai ya zamo cewa wani mutum sai ya ce fi kitabillahi ma yukhalifu hadha, a cikin littafin Allah akwai wani bayani da yake iya saba wannan abin da ka faɗa. Sai yake ce masa inni la'urani uhaddithuka a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin ina gaya maka maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana kawo min, kana bujuro min da Alqur'ani, kana cewa a'a, Qur'ani ya ce kaza. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a'lamu bi kitabillahi ta'ala minka, ai manzo Allah ya fi ka sanin Alqur'ani. Saboda haka menene kuma zaka kawo wasu maganganu suka shafi wannan? Wannan duka suna daga cikin abin da suke nuna mana kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo mana da shi wannan shine dai abin riƙewa din. Akwai abin da yake malamai suke yawan faɗa da 'yan maganganu a kansa na Imran bin Hussein, wanda yake aka sani, wanda ya zamo cewa wato shi ma wasu daga cikin mutane suka ce wai haddithna bil Qur'an, ga mana Qur'ani kurum. Sai yake cewa wato wannan abin da kuke faɗa ba daidai ba ne, domin ice ya za in gaya muku zakka da ake bayarwa, yaya zakka take, a me da me kun san a Qur'ani akwai maganar zakka dalla dalla? Babu. A cikin Alqur'ani akwai maganar azumi dalla dalla? Babu. Cikin dukiya, nau'i nau'in dukiya da za a bayar zakka a Qur'ani? Babu. Sannan abubuwa da yawa waɗanda suke wato suka shafi aikin hajji da sauransu, duka wannan babu. Wannan maganar tana daga cikin abin da yake ake rawaito daga Imran bin Hussein, duk da malamai suna da magana akan wannan, amma dai muhimmi shine cewa wato za a iya karɓa cikin jimlar abin da yake zamo cewa ake faɗa a irin wannan. Hassan al-Basri yake faɗa cewa alhamdulillah, wancan mutumin da ya ji wa'azi, iji an ja hankalinsa, an nuna masa abin da ya kamata, sai yake cewa ma mata hatta kana min fuqahal muslimin. Wannan musulmi Allah madaukakin sarki ya wannan mutum Allah ya taimake shi ya koma ya zama cikin wato manya-manyan fuqahal musulmin, malaman musulmi, domin ya gane cewa abin da yake kai ba daidai ba ne. Akwai har ila Mudarrib bin Abdullah bin Shikhkhir, wani ya zo ya ce la tuhaddithuna illa bil Qur'an, kar ku ga mana komai sai alqur'ani. Sai Mudarrib yake cewa wallahi ma nuridu bil Qur'ani badalan, ya ce ai mu da ba ma son wani, ba ma kawo wani canji na alqur'ani, walakin nuridu man huwa a'lamu bil qur'ani minna. Yace sai dai muna son wanda ya fi mu sanin alqur'ani ya faɗa mana qur'ani. Duka ƴan qur'ani ne, ku saurara ku ji su. Daga inda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ka san ka zuba musu wuta, su ba sa son ka ce manzon Allah, sai dai ka ce musu mai tatsina ya ce. To su tsinuwa kullum suke son su ji mai tatsina ya ce, yawa nan sai ya daɗi, musussuka ya ce, wane ya ce, wannan maganganun suke buƙata. Amma ka ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa buƙata haka. Wannan kuma shine ƙarshen tabiya. Ba ka san annabinka, kana kin annabinka, kana ganin cewa har ma a wani lokaci da musussuka yake cewa shi ba abun sa bashin tambaya, duk tambaya ya ansa ta, amma wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bin sa bashin tambaya. Wannan shine ƙarshen wulaƙanta ga annabinka. Kuma kai a mazamin me? A mazamin annabi kenan sabo. Shi yasa ta nan za ku gane ashe wannan tunanin irinsa ne mai tatsine ya koya mutanensa kan cewa maganarsa kurin, shi yasa suke ganin suke kallon sa annabi, shi yasa suke cewa shi annabi ne, domin wannan shine abu. Don ba banda wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa masa wannan maganar, kai ba abin ka bashin tambaya in ka je gidan rediyo ko kaza, duk tambayar da aka maka ka ansa, amma shi manzo Allah wai ana bin sa bashin tambaya. Wannan wulakantawa ne da kuma cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wato a irin sa dama suna aiwatar da irin wannan. Akwai tambayoyi da ya kamata da yawa a yau masu wato Qur'ani, illa dai ina ganin tun da an nuna min ɗan lokaci, to da haka zan takaita kan waɗansu to guda ɗaya ko biyu. Na farko dai, kamar yadda aka faɗa, in ka tsaya ka nutsu ka karanta Alƙur'ani da kyau, za ka tabbatar da cewa masu da'awar Ƙur'ani zalla cikin shirme suke kullum. Tunaninsu gajere ne, ba wani tunani ne dogo ba. Da'awa ce wacce take gajeruwar da'awa, wato tunani ne wanda yake tunani na yara ma za ka faɗa misali. Amma in kai musu tambayoyi, ga su nan birjik, tambayoyi da za ka yi guda ɗaya a nan ƙasa ƙasa, idan ka ce mu karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, su waye ashabul fil din, a ina aka yi ashabul fil, yaushe aka yi, yaushe labarin yayi, su waye, me ya faru, ba za su baka wannan bayanin. To amma sai a ta karanta Qur'ani ba bayani, bayan ga bayaninsa malamai sun kawo da hadisai da sauran shari'a, sauran abin da ya shafa haka. Don haka wannan yana daga ciki. A ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Wa man yushaqiqir rasula, duka wanda yake Qur'ani ne shaqiqar rasul, domin yana jayayya, yana kin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan min ba ma ta bayyana lahul huda, domin shari'a ta bayyana gare su, sun sani sarai son zuciya ne. Daman ɗayan abu biyu ne, ko dai neman abun duniya ko son zuciya, shine mutum zai jefa kansa cikin wannan halakar. Don haka kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, mu'minai suna yin addinin su tun wato lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa karni na 20, lokacin da su Cakralawi suka fara. Saboda haka wanda ya zo ya musu Cakralawi ya tabi gaira sabilil mu'minin, ya ba abin da ba mu'minai suke bi ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ni wallahi ma tawalla, shikenan Allah zai jibinta masa abin da yake jibinta masa, wanda yake shi jibinta wa kansa, kuma ƙarshe ya zamo cewa sa'ar masira jahannama kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Duka dan Qur'ani ne in ka tambaye zai ce wallahi ya yarda manzo Allah manzo Allah ne, amma ƙarya yake. Wannan suratul munafiqun ita ta ƙaryata shi, domin yadda yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yadda yake wulaƙanta, da yadda yake kin karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za a ce masa babansa ya faɗa ko kuma malamin sa masussuka ko dan gungu ko dan wane ne ya faɗa, da sauri zai karɓa. Amma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙi, yana ja da baya, yana ganin cewa a ba zai karɓa ba, to ya tabbatar da cewa ya faɗa wannan sunan munafiqun. Munafikai ne cikakku, domin suna bayyanawa eh sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in kace ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunnarsa, karɓi mana, sai ya ce a'a shi ai sai wanda ta yi daidai da Qur'ani. To wacce ta yi daidai da Qur'ani, in ka kawo Qur'anin ka ce kuma akwai hadisi kaza daidai da Qur'ani, kawo mana. Amma me yasa wannan din ma kake cewa kai gaba ɗaya ka ruguje? Dan me? Dan ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba sa san Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, kuma ƙarya suke yi, sun zamo cewa wato wannan surar ta ƙarya ta su, kuma Allah madaukakin sarki ya zamo cewa ya tona musu asiri. Imam Ibn Hazm ya faɗi magana wacce ke shine wanda yake cewa duk mutumin da ko a cikin littafinsa Alfisal bai kawo firka da take cewa bata yadda da wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya babu kwata-kwata a musulunci, kamar na faɗa babu wannan, sai daga baya aka samu wannan. To ma'ana kenan wato duka abin da aka yi na musulunci da hazara ta musulunci da duka wani ɗaukaka ta musulunci da duk malaman musulunci da komai, za ku ji fa ba su san su ba, ba su yarda da su ba. Ashe Allah Maɗaukakin sarki sai ya bar mutane shekara 1440 da wani abu mutane suna cikin halaka, sai ku ne kadai kuke cin abu. Ubangiji ba wannan ba yadda za Allah Maɗaukakin sarki ba al'umma cin wannan halaka ɗin. A ce tun wancan lokacin har zuwa lokacin Cakralawi ya fara, ko kuma har zuwa lokacin da ƴan ɗan gungu da jama'a su suka gungunsa suka soma, a ce kuma a wannan lokacin shari'a ta zo mutane, wannan babu wannan addini. Domin wannan addinin ya nuna cewa wato ba addini ba ne, wannan ya nuna cewa wani shirme ne kurum. Ibn Hazm abin da yake faɗa ya ce duk mutumin da yake wato ya ce yayi watsi da wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta, ya ce ba zai karɓa ba gaba ɗaya, shi bai yarda da wannan ba duka, ya ce wannan mutum cina da cin kafirai. Ibn Hazm ne wannan hukunci. Da haka abin da ya rage mu ga su sai dai a tsaya a daɗa bayyana musu hujja, a ci gaba da kuma kiran waɗanda Allah zai sa su dace. Amma wannan abin da suke kai shine wanda yake ɓata mabayyani, kuma wannan abin da suke kai shine abin da yake wato na shirme, abin da yake babu daidai a cikinsa. Wannan saboda lokaci da ake ta nuna mun, kamar na faɗa ainihin abin da nake son faɗa gaskiyar magana tarihin da sauransu ban faɗe shi ba yadda nake so, amma dai lokaci an ce min tunda na riga na cinye ɗan lokaci na, wala Allah idan da akwai ɗan abu ɗaya biyu kuma nan gaba insha Allah ko da a yau ɗin zan ƙara shi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana duka wannan abin da aka yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zamo cewa Allah Maɗaukakin sarki kuma ya zamo cewa wato ya karɓa wannan aiki da ya zamo cewa markazin wannan na Khulafa Rashidin yake yi. Sannan kuma su ita wannan lajina da take shirya wannan taro kuma take shirya wannan bita, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu ƙarin gwiwa, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya karɓa kowa abin da yi, abin da muka faɗa na daidai Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, abin da yake kuma na kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.
Da ba to ai saboda kana tare in kai kura da 'yan mintuna sai mu ɗan ƙara.
Wanda ba da farin yanayi na tsarin lokaci ba, a sai mu ce kawai mai kwana yana yi, amma dai tsari na protocol ya gudana bisa wannan tsari na cewa kuma yana da lokacin da aka yi masa. Muna cikin kuma muna cikin jawabinsa akwai manyan malamai da suka samu damar shigowa. Akwai babanmu ɗaya daga cikin dattijai, Associate Professor Ahmad Kabir Ƙofa, da shi ma yana wannan waje. Hakan nan akwai Dr. Sulaiman Abubakar Mahmud, akwai Sheikh Abubakar Salam Baban Gwale, sannan akwai yayana Sheikh Malam Nasir Usman Abbas, hakan nan akwai Malam Anas da Malam Kakisu, Malam Malik, sannan akwai wakilin Sheikh Abdulwahab wanda a zama da shi, wanda shi ne Dr. Saifullahi Tahir, shi ma yana wannan waje, da shauran dai manyan malamai su Malam Bakar Gadon Kware wanda suke wannan waje, ko Allah ya saka masa alkhairi. Haka nan akwai social media waɗanda su ma ‘yan uwa na nesa suke amfana da gare su. Akwai Africa TV, akwai Sunna TV, akwai shugaba na social media na ɓangaren Jamus, Malam Awaisu Fage. Haka nan ga su Malam Abayo da su shafi na Malam Bakar Salam Baban Gwale, su Malam Abubakar Ala, su Malam Tijjani Hassan Gwale, da sauran da yan uwa social media waɗanda suke ta ɗawainiya wajen yaɗa wannan karatu. Haka nan godiya ta musamman ga ‘yan agaji waɗanda suke kula da ababen hawa da jama'a da tsare-tsare na wannan karatu. Allah ya saka musu alkhairi. Za mu je zuwa ga babban shehu malami al-muhaddis Sheikh Al-Qasim domin ya yi tarihi akan wannan jawabai na Profesa a cikin minti 30 insha Allah ta'ala.
Za mu kara maka wani abu da alama. Ni ban ma san lokacin da suka makala wani abu.
Ga canjin shi zana ko?
آمين يا رب العالمين. أبدأ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda ta ƙunshi yabo da girmamawa, wanda ya kaddara, ya hukunta, ya zartar da haɗuwarmu a wannan babban masallaci, Masjidul Khulafa'ir Rashidin, na babban malami a Sheikh Abu Abdullah Abdul Wahab ibn Abdullah hafizahullah wa ra'ah. Mun saurari bayanai daga Profesa hafizahullah wa ra'ah waɗanda suka ƙunshi a gaɓoɓi masu mutukar muhimmanci. To ba wani abu zan kawo sabo ba, kawai zan ɗauki gaɓoɓin da ya tattauna a kansu, nima in maimaita su, mai yiwa hakan ya bayu abin da aka tattauna ya tabbata cikin zukatan mutane. Kamar yadda Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yakan yi magana ya maimaita maganar har sau uku. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah a Sahih al-Bukhari ya kulla babi a Kitabul Ilm cewa babun man a'ada al-haditha thalathan li yufhama anhu, wato maimaita magana domin a fahimci abinda mai magana ya faɗa a kiyaye. Shi yasa Amr ibn Abasa radiyallahu anhu, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, yake cewa na ji wannan hadisin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sama da sau bakwai. To da haka at-takrar wal mu'awada, maimaita magana, to wannan yakan bayuwa zuwa ga magana ta tabbata a cikin zukata. Da farko Farfesa ya mana magana game da waɗanda suka ɗauki dakon yaɗa ita wannan mummunar aƙida ta inkarin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda tuni wannan malamai sun yi rubuce-rubuce mabambanta juna wajen rushe shubuhoshinsu da kuma ba da amsa kan abin da suka kawo a matsayin suna kallon cewa hujja ce bacin shubuha ce. In ka ɗauki irin su littafin al-Istishraq wal Mustashriqun, irin su as-Sunnah nabawiyya fi kitabati a'da'il Islam, yana nan mujalladi 2, irin su as-Sunna wa makanatuha fi tashri Islami na ad-Doktor Mustafa Sibai da ire-iren su, duk zaka samu waɗannan bayanai. To wannan duk yana ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, cewa lallai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Da fuskar ya ba da labarin abu zai faru bayan shuɗewarsa da tsawon lokaci, kuma abin ya zo ya faru. Wannan kaga yana ƙara tabbatar da cewa lallai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kuma wannan labarin ya ba da shi ne ta hanyar hadisi. Kaga dalili kan cewa lallai hadisan hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. In muka ɗauki hadisi na al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib radiyallahu anhu, wanda yake kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da jama'a min al-muhaddithin, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yace lalle an bani alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. Yace ya kusa a sami wani mutum wanda ya ci ya koshi, zai shikin gida akan kujera, ya ce fato babu wani abu sai alkur'ani kaɗai. Abin da muka samu na halal cikin alkur'ani to kawai shine halal, abin da muka samu na haram cikin alkur'ani shine haram. Wanda wannan shi ya bayu al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ya fidda shi a littafinsa Dalailun Nubuwa, wanda littafi ne wanda ya ƙunshi bayanai na dalilai da suke nuna cewa lalle manzon Allah annabin Allah ne. To daga ciki sai ya kawo wannan hadisin, bacin ya ce isnaduhu sahihun, sai ya ce to gashi anan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ba da labarin abu wanda lokacin ba abin, amma bayan shuɗewarsa kuma sai abin ya faru. To wannan dalili ne akan gaskiyarsa cewa annabin Allah ne, manzo ne na Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a littafinsa Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih yana raddi ga 'yan mishan masu inkarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sai ya ambaci shi wannan hadisi, ya ce kuma ire-iren abubuwa masu ma'anar wannan hadisin suna nan da dama da aka rawaito na abubuwan da zai zama da manzon Allah ya ba da labari lokacin ba abin, kuma daga baya abin ya faru. To da haka Farfesa ya yi mana magana kan wannan ɓangare ɗin, sannan kuma ya tafi yi mana magana akan abin da ya shafi ɓangare na al-isnad, Wato al-isnad shine hanyar da hadisi yake biyowa ta kai, wane zuwa ga wane, wane zuwa ga wane, wane zuwa ga wane. Cewa wannan abu ne wanda yake tabbatacce, kuma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni zuwa gare shi a cikin Alƙur'ani, inda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam: wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ana Allah ya bayyana manhajut talaqqi, wato tsari da hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karɓa alqur'ani daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma a wani wuri Allah ya bayyana cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Anan Allah ya bayyana cewa isnadin shi alqur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta hanyar Jibril ne, shi kuma Jibril daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato manzon Allah ya ji daga Jibril, ya zo masa da shi, shi kuma Jibril ya karɓo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine al-isnad. Haka idan muka ɗauki suratul tahrim game da abin da ya faru ga shashin iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, inda Allah ke cewa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. To wannan sirri da aka bata ita sai ta fita. Ƙarshe kuma Allah ya baiwa manzon Allah labari. A ƙarshe sun ce qalat man anba'aka hada, qala nabba'ani al-alimul khabir. Waye ya baka wannan labarin? Yace to ai Allah ne mai cikakken ilimi, shine ya bani wannan labarin. Shi yasa za ka ga isnadin hadisai in ma ka ji an ce haddathana ko akhbarana ko anba'ana. To shi kuma al-isnadi sai zanto samuwarsa sai ya ƙunshi wani ilimi da ake ce masa ilmul jarh wa ta'dil, wato ilimin da ya gino akan tantance su mazaje na isnadi, arruwa marawaita ɗin, wane da ya ce ya ji ga wane, to ya yake, ya matsayinsa wajen gaskiya, ya matsayinsa wajen hadda, ya matsayinsa ta fuskar zamani, ya yi zamani ga wanan ko bai ba, a in ya yi zamani da shi ya haɗu da shi ko bai haɗu da shi ba, da dukkan wasu illoli da suke hana tabbatuwar shi wannan hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shi ake cewa ilmul jarh wa ta'dil, bibiyar su marawaita din. Shi yasa dukkanin marawaita na hadisi to za ka ga akwai bayanai a kansu. Waɗanda ma ba a san su ba, to za ka ga cewa za a ce wani majhul ne, imma ce majhul hal, mastur, majhul ayn. To su al'asal ba a karɓan hadisinsu, saboda mai gudun kada a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam abin da bai faɗa ba. To su ma waɗannan ɗin almajahil ɗin, to za ga malamai duk sun kawo bayanansu a littattafai, wani majhul ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. To wannan shine ilmul jarh wa ta'dil wanda Allah ya yi nuni zuwa gare shi, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Muna da qira'a ta al-Imam Hamza da al-Imam al-Kisai, qira'a sab'iyya mutawatira, fatathabbatu, ma'ana ku bi diddigi wajen tabbatar da shi wannan labari, ya yake, haka yake ko ba haka yake ba. Shi yasa hadithu Abi Huraira radiyallahu an, wanda yake sahih al-Bukhari da sahih Muslim, lokacin da aka yi sallah aka samu rafkanuwa, manzo Allah sallallahu ya yi raka'a biyu sai ya sallar. Ƙarshe Zulyadain ya tunatar cewa to in ma dai ya zanto an manta ko kuma an rage ita wannan sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce a'a, ba ainihin manta ba ko ba a rage ba. A ƙarshe dai sai ya tambayi ragowar sahabbai, shi abin da Zulyadain ya faɗa haka ne? Suka ce eh, haka ne. Kaga wannan shine mai ɗariƙu tasabbut, abin da ya shafi ilmul jarhi wa ta'dil. To haka su ma sahabbai suka ɗora akan wannan. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, kamar yadda yake a sahih al-Bukhari da sahih Muslim, ya zo wajen Umar ibn Khattab radiyallahu an, Don wata buƙata ya yi sallama, ya nemi izini har sau uku shuru, sai ya juya. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya nemo shi, ya ce to ya da na ga ka nemi izini su ka juya baka ƙara ba? Sai ce ai haka ya zo a sunna. Ya ce to waye wanda zai zama shaidarka akan wannan? Ƙarshe ya bazama sahabbai a wannan lokacin, to ai babu wanda zai ba da shaida sai mafi ƙarancin ta fuskar shekaru a cikin. Da haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce lalle manzon Allah ya faɗi haka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka zaka samu wannan da yawa cikin ayyuka na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To da haka sai zama na shi al-isnad wannan abu ne wanda wannan al'ummar kadai ce take banta da shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda As-Suyuti a Nazm ad-Durar Alfiya yake cewa qadi khussatil ummatu bil isnadi wa huwa min ad-dini bila tadad. Wannan al'ummar ita kadai take banta da isnadi. Shi yasa ma Abu Muhammad Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullah, kamar yadda yake a littafinsa al-Fasl wanda ya shahara da al-Fisal, yake cewa isnadi kadai wannan al'umma ta manzo Allah ita take banta da shi. Yace mu duba dai Annabi Isa alaihi salatu wassalam tare da kusancinsa, to amma in aka ce a kawo isnadi ba wanda ya kai zuwa ga ɗalibin da yake bai ma kai kusa ga ɗalibin ɗalibinsa ba, to sai ga babu. Amma ita wannan al'ummar sai ya zanto gashi Allah ya keɓante ta da wannan, za a sami isnadi daga wane zuwa ga wane zuwa ga wane har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka isnadi ya zanto addini, kamar yadda Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah, kamar yadda al-Imam Muslim ya fitar a muqaddimatu sahihi Muslim cewa ainihin wato ainihin al-isnadu min ad-din, isnadi yana daga cikin addini, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Ba dai isnadi ba da duk wanda ya ga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama kawai ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma saboda wannan al-isnad din sai ya zanto wato ainihin hakan bai samuwa, ko da an yi to lalle zai zanto kuma an tantance haka ne, zai zanto an tantance haka, an ware haka. Shi yasa wato ainihin Abdullahi ibn Mubarak, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo a taqdimatul jarh wa ta'dil, wani wanda ya kirkiro hadisai na ƙarya ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ake batun to yaya za a tantance waɗannan hadisan, sai ce ai mazaje masana hadisi za su rayu da su kuma za su ware su tantance su, cewa waɗannan hadisan ba na manzon Allah ba ne, waɗannan kuma nasa ne. Abin da ya bayi zuwa ga wannan, duk wannan yana daga cikin gazganta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da alqur'ani kuma lalle mu masu kiyayewa ne gare shi. To ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ita ce take bayani na alqur'ani ne, kamar yadda Allah ce da manzon Allah bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. To wannan bayani din manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake yi ga shi alqur'ani ta fuskar as-sunnatul qawliyya, abin da manzo Allah ya faɗa, ta fuskar as-sunnatul fi'liyya, abin da manzo Allah ya aikata, ta fuskar as-sunnatul taqririyya, abin da aka aikata manzo Allah ya gani ko labarin hakan ya zo masa ya tabbatar ya ce daidai ne. To da wannan yake bayanin alqur'ani. To za mu ga kuma ai ana samun bata ne da zamiya ta ɓangaren ma'ana, ba wai ta ɓangaren gundarin baki ba. An gane da kyau? To ashe ka ga ma'anar ma ita ce kan gaba wajen kiyaye ta, domin ana ake samun matsala, wane ya ɓata, wane ya zame, wane ya ƙoƙarin kare abin da yake kai na ɓata ta fuskar ma'ana ne. To wannan shi ya bayu aka samu waɗannan malaman hadisi ne dakka suke kare maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya bayu kaji an ce wannan hadisin sahihi ne, wannan hadisin hasan ne, Wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin munkar ne, wannan hadisin maudu'i ne, wannan hadisin kaza kaza ne. Duk wanda yana daga cikin mai tabbatar da wannan kiyayewar da Allah ya ce zai yi ga ainihin Alkur'ani mai girma. Wannan abin da ya shafi batuna abin da ya danganci al-isnad kenan. Sannan profesa ya ci gaba da mana bayani na abin da ya danganci wato ainihin wasiƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake turawa zuwa ga mutanen da suke wasu yankuna domin kiransu zuwa ga addinin musulunci subhanahu wa ta'ala, wanda wani abin da yake tura musu ya ƙunshi batu na hadisi din, wanda muna da doguwar kissa da labari na hadisu Abdullah bin Abbas, wanda al-Imam Bukhari ya fi da shi a Sahih al-Bukhari a kitabu Bada'il Wahyi, wanda mun san da wannan. Sannan har ya zo da bayani na gaba akan abin da ya shafi rubuta wato ainihin su hadisai din a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Lalle abin da ya danganci rubuta hadisai a lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan abu ne wanda yake tabbatacce, ba wai abu ne wanda yake sabo ba da har masu da'awa suke da'awar cewa kirkira aka yi daga baya aka rubuta. A tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sahabbai suna rubuta hadisai na manzon sallam, wasu daga cikinsu. Da haka sai zamana sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tun a lokacinsa ta kasu kaso biyu. Akwai sunna wadda take almudawwanatu fi sutur, wadda aka rubuta ta cikin ababen rubutawa, takaddu da sauran abubuwan da suke da shi na dama a lokacin da su yi rubutu a kai. Sannan kuma akwai sunnar da take almahfuza fi sudur, wadda sun kiyaye ta a cikin kirazunansu, ita ce kuma tafi yawa. To ashe kaga wannan yana nuna maka cewa abu ne wanda yake tabbatacce. Shi yasa za mu ga al-Imam al-Bukhari rahimahullah a kitabul ilm ya kulla babi cewa babun kitabatul ilm, babin da yake bayani game da rubuta ilimi, abin nufi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya kawo mana wannan labarin Abu Sha mutumin Yaman, hadisu Abi Huraira da yake sahih al-Bukhari, ya nemi cewa ya Rasulullah, wannan hudubar da aka yi a rubuta min ita mana. Manzo Allah ya yi umarni cewa ku rubutawa shi wannan Abu Shahid, aka rubuta masa. Kaga wannan tabbatar da cewa lalle rubutu abu ne wanda yake samamme tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga kuma Abdullah ibn Abbas radiyallahu an, hadisinsa da yake sahih al-Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo dab da barin duniya, yana cikin rashin lafiya na ajali, ƙarshe ce ku zo min da wani abu rubutu domin in rubuta muku wani rubutu wanda ba za ku ɓata ba a bayansa. Kaga umarni da manzo Allah ya yi cewa a zo da abu rubutu, wannan mai tabbatar da cewa lalle rubutun samamme ne ana yin sa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan ga Abu Huraira radiyallahu an, kamar yadda yake a sahih al-Bukhari din, ya ce dukkanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam babu wanda ya fi ni yawan hadisi in ba Abdullah ibn Amr ibn al-As ba, domin shi yana rubutawa, ni ba na rubutawa. Shi Abu Huraira radiyallahu an yana taƙaituwa ne da iya hadda, shi kuma Abdullah ibn Amr yana rubutu kuma yana haddacewa, kamar yadda ya zo a littafin al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min tariqi Muhammad bin Ishaq an Amr bin Shu'aib, duk da yake yayi an ana, amma al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da shi ta wata hanya a littafinsa Taqyidul Ilm, anan ya sarraha da aka isnadi ne hasan. Yake cewa saboda ni ina taƙaituwa da hadda, ina haddace hadisan ne da zuciyata, shi kuma Abdullahi ibn Amr Yana rubutawa sannan kuma yana haddacewa da zuciyarsa. Yace domin shi ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam cewa yana rubuta hadisan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi masa izini, ya ba shi dama da ya ainihin rubuta. To haka ga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, shi ma kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari ta hanyar Abu Juhaifa Wahabu ibn Abdullah as-Suwa'i, Wahab al-Khair, cewar shi manzo Allah ya keɓance ku da wani abu ne ku iyalan gidansa Ahlul Bait? Ya ce a'a, ba abin da manzo Allah ya keɓance mu da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito da wata takarda ta rubutu, ya ce sai abin da yake cikin wannan, sai kuma fahimta da Allah yake ba wa mutum na abin da ya fahimto daga littafinsa na batun abin da ya shafi kisasi da sauransu. To haka Abu Juhaifa ya ba da wannan labarin ga Ali bin Abi Talib. Haka Abu Tufail Amir ibn Wasila shi ma ya ba da wannan labarin kamar yadda yake a Sahih Muslim. Haka Qaisu ibn Ubad min tariq al-Ashtar kamar yadda yake a Kitabus Sunan lil Imam an-Nasa'i, shi ma ya ba da wannan labarin. Haka Tariq ibn Shihab kamar yadda yake al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ba da wannan labarin daga Ali ibn Abi Talib. Haka Abu Hassan kamar yadda yake al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ba da wannan labarin, ya ma bayyana sababin da yasa hakan ya faru, saboda yawan tambayoyi da neman bayanai da suke yi, sai musu wannan bayani. To kaga wannan tabbatar da cewa lalle wasu daga cikin sahabbai suna yin rubutu tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na abin da ya shafi hadisansa. Shi yasa al-Imam al-Bukhari za mu ga waɗannan hadisan guda huɗu ya kawo a wannan babin da ya kulla, babun kitabatul ilm, domin tabbatar da cewa abu ne wanda yake tabbatacce tun manzon Allah yana raye sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma abin da ya sa rubutun bai shahara ba, bai bayyana ba sosai, ya zama da dukkanin sahabbai suna yi, saboda su sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, za mu ga tun a lokacin jahiliya su Larabawa mutane ne wanda Allah ya musu kaifin ƙwaƙwalwa, suna ba da ƙarfi wajen hadda sama da rubutu, sama da rubutu, hadda ita suke sawa gaba. To manzo Allah sallam sai yake so ya dora su akan wannan tsarin su ci gaba da wanzuwa bayan Allah ya turo shi a matsayin annabi manzo. Shi yasa za mu ga hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, ya ce: "Inna ummatun ummiyya la naktubu wa la nahsibu." Mu al'umma ce ummiya wadda ba ma rubutu. Nuna mai asalin su waɗannan ayar haka suke, hadda ce kan gaban su. To sai manzo Allah yake so ya dora su akan wannan tsarin na ci gaba da hadda ne, kamar yadda ya zo hadisu Abdullah bin Abbas da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim na Wafd Abdul Qais, da suka zo suka yi tambayoyi, manzo Allah ya ba su amsa, sai ya ce da su mai: "Ihfazuhunna wa akhbiru bihinna man wara'akum." Ku haddace su waɗannan abubuwan da duk kuka ji, kuma ku ba da labarinsu ga waɗanda suke bayan ku, waɗanda ba su zo ba to ku sanar da su. Kuma za mu ga shi yasa manzo Allah sallam yayi addu'a ya kwadaitar game da wanda ya ji hadisinsa ya kiyaye ya haddace. Hadisin da ya zo a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi da As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddimah, irin su Jubair ibn Mut'im, Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Mas'ud, cewa naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta kuma ya kiyaye ta. Kaga nan manzo Allah yana zaburar da su akan me? Akan haddacewa. Kuma haka za mu ga hadisu Malik bin al-Huwairis da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, shi ma da suka zo wajen manzon Allah sallallahu tare da mutanen garin su, suka yi zauna tsawon darare 20. Ƙarshe manzo Allah sallallahu yake cewa na ga alamun kuna buƙatar iyalan, sai ya ce to ku koma zuwa ga garurukan ku, fa allamtumuhum, sai ku sanar da su waɗannan sunnoni da kuka juka haddace. Kaga ba rubuta suka yi ba. To wannan tsarin da manzo Allah sallallahu ya dora sahabbai akai yake so su tabbata, to shi ya bayu ya hana yin rubutu a matakin farko. Yace kada a rubuta komai sai Alqur'ani.
Shi kuwa Alkur'ani, abin da ya bayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a rubuta komai sai shi. Shi dama Alkur'ani Allah ya riga ya yi nuni cewa ai littafi ne daman a rubutawa. Cikin wahayin da Allah ya saukar manzo Allah ya masa ishara akan wannan: Alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin innal ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Daman shi littafi ne abu rubutawa. To manzo Allah ya ce to kada ku rubuta komi in ba shi Alqur'ani ba. Duk wanda ya rubuta wani abu wanda yake ba Alqur'ani ba, to lalle ya goge shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisi, kamar yadda professor ya nuni zuwa gare shi, al-Imam Muslim ya fidda shi a Sahihi Muslim, haka al-Imam An-Nasa'i a Sunan al-Kubra, haka al-Imam Ahmad a Al-Musnad, haka al-Imam Abu Ya'la a Al-Musnad, da dai jama'a irin su Al-Hakim a Al-Mustadrak da sauransu. To wannan sai bayu ya zo ne ta hanyar min ɗariƙi Hammam bin Yahya bin Dinar al-Auzi zuwa ga ainihin Zaid ibn Aslam zuwa ga Ata ibn Yasar zuwa ga shi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. To sai zamana ragowar wanda suka rawaito hadisin sun rawaito shi ne a matsayin maganar shi Abu Sa'id al-Khudri, maganarsa ce, kamar yadda ya zo a irin su Musannaf lil Imam Abi Bakr bin Abi Shayba bi isnadin sahih, irin su Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadli ibn al-Bar, irin su Taqyid al-Ilm na al-Khatib al-Baghdadi da sauransu. To wannan sai bayu suna ganin cewa kadaituwar shi Hammad ibn Yahya al-Audi da ainihin kawo shi hadisin a matsayin marfu'an cewa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ragowa kuma sun rawaito a matsayin sa mawqufan maganar Abu Sa'id al-Khudri. To suna ganin cewa lalle zantowarsa maganar Abu Sa'id al-Khudri shine abin da yake wato ainihin daidai, duk da an samu mutaba'a ta Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wanda Ibn Adi ya fitar da ita a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal yayin da yake tarjamar Amr ibn Nu'man. To amma mutaba'a ce wahiya la yufrahu biha, bata inganta ba. To da haka dai Hammam din ibn Yahya shi ya kadaita da kawo shi marfu'an ta hanyar shi Zaid ibn Aslam, duk da mun sami Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam kamar yadda Al-Bazzar ya fitar a littafinsa Al-Musnad, shi kuma zuwa ga Zaid ibn Aslam baban nasa zuwa ga Ata ibn Yasar zuwa ga Abu Huraira. To wannan bai inganta ba. Shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an san matsayinsa, wanda shi da kansa Al-Bazzar din yayi nuni zuwa ga rashin tabbatuwarsa a matsayin hadisin Abi Huraira. A ya tabbata ne a matsayin hadisu Abi Sa'id al-Khudri zuwa gare shi, ba wai a nan yana rinja da cewa ya tabbata marfu'an din ba ne. To wa ma'a ma dai ya kun bin amr mas'ala ce ijtihadiyya. Shi al-Imam Muslim yana ganin Hammam ibn Yahya fika ne, duk da yana dan wahami ko da al-Hafiz at-Taqrib at-Tahzib ya dan yi nuni zuwa ga wannan. To amma dai al-muhim cewar manufar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana wannan rubutun saboda ya ci gaba da dora su akan tsarin da suke kai na ci gaba da wato ainihin haddace abubuwa, kada a dogara da rubutu a littafi kuma wannan ya bayu ƙofar ana shigar da karere, wani ya shigar ma da abin da ba kai ka rubuta ba, ƙarshe kuma zamani ya yi zamani a ɗauka magana ce ta manzo Allah. Shi yasa ma a ƙarshen hadisin za mu ga manzo Allah ya ce a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa, wanda ya mun ƙarya lallai ya tanadi wurin zamansa a cikin wuta. To kuma daga ciki saboda wato ainihin kada a cakuɗa shi Alƙur'ani da hadisan manzan Allah a takarda ɗaya, wanda bai sani bai ɗauka shi ma hadisin Alƙur'ani ne, kamar yadda Al-Khattabi ya ambata a Ma'alimus Sunan. Sannan daga ciki a gudun kada ya zamana cewar a ba da damar hadisan su ma a rinka rubuta su, to wannan ya haifar da cakuduwar shi Alkur'anin da kuma hadisai ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto sun gauraye wato ainihin wuri ɗaya, kamar yadda Ibn Qayyim ya ambaci wannan a Zadul Ma'ad rahimahullah. Sannan kuma gudun cewa Wato ainihin kada a baiwa mutane matsayi ɗaya, wanda aka san cewa yana da ƙarfi na hadda da kiyaye abu, to shi wannan an ba shi damar ya ci gaba da haddace abubuwansa. Wanda kuma a'a shi yana da rauni ba zai iya kiyaye abin a kwalwa ba, to sai aka ba shi damar shi kuma ya yi rubutu, kamar yadda Ibn Salah ya ambaci wannan a Ma'rifatu Anwa'i Ilmin Hadis, haka dai da sauran fuskoki. To wannan shine babban dalilin abin da ya bayu, shi yasa a ƙarshe ya zama na rubuta hadisi din ya zanto ijma'i ne bayan sa, ijma'i ne kan halaccin rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Irin su Alqadi Iyad sun kawo ijma'in a Ikmalul Mu'lim, haka Az-Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala a tarjamar shi Abdullah ibn Amr ibn al-As, haka Ibn al-Athir a Jami'ul Usul, haka Ibn Salah a Ma'rifatu Anwa'i Ilmin Hadis da dai jama'a. To da haka wannan hanin ya riga ya kau, ya gushe. To wannan shine abin da ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana wasu, kuma ya ba su dama irin su Abdullahi ibn Amr, kamar yadda farko ya ambata mana. Shi yasa ma abacin al-Qustantiniya da ar-Rumiyya, kamar yadda yake a littafin Kitabus Sunan lil Imam ad-Darimi fil Muqaddima da al-Mustadrak na al-Hakim, yake cewa wata rana mun kasance muna rubutu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Aka tambayi manzon Allah cewa al-Qustantiniya ita za a fara buɗewa musulunci ya fara shiga cikin ta ko kuma ar-Rumiyya? Karshe sai manzon Allah ce al-Qustantiniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan nuni cewa sahabbai suna yi a gaban manzon Allah yana gani, wannan a lokacin manzon Allah kenan. To haka a lokacin su sahabbai din, haka su ma suka ci gaba da yin wannan rubutun a junansu. Da haka za a ga akwai sahifa ta Sa'ad bin Ubada al-Ansari, wanda al-Imam Tirmizi ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa Jami'ut Tirmizi. Haka za mu ga akwai sahifa ta Jabir ibn Samura, al-Imam Muslim ya yi nuni zuwa gare ta a Sahihi Muslim. Haka za mu ga akwai sahifa ta Abdullah ibn Abi Aufa, al-Imam Bukhari ya yi nuni zuwa gare ta a Sahih al-Bukhari. Haka za mu ga akwai sahifa ta Usaid ibn Hudayr, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Musnad. Haka za mu ga akwai sahifa ta Zaid ibn Arqam, haka al-Imam Ahmad ya nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Musnad. Haka za mu ga akwai sahifa ta Samura ibn Jundub, wadda za mu ga al-Imam Tabarani ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Mu'jam al-Kabir ta hanyar iyalan gidansa da kuma su al-Hasan al-Basri da sauransu. To tun ɗazu dai ake ta nuna min lokaci yayi, to daman dai na ce abubuwan da shi farko ya faɗa su zan ƙara dawowa da su don ya zanto abin da aka ambata ya zanto ya tabbata cikin zukatanmu. Allah ya datar da mu, Allah ya samu wani lafiya. Wa bihazal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa fadilatul muhaddith alkhairi, wanda babu shakka an sha karatu yadda ya kamata. Insha Allah ta'ala ku yi haƙuri dai, za mu koma zuwa ga Prof bashi minti 5 saboda ɗan wani tsokaci da yake so ya yi, wanda kafin Prof ya yi jawabinsa ana cikin karatu akwai fadilatu a Doktor Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya ya samu halarta wannan waje. Sannan kuma akwai shugaba na Lajnatu Du'atu Sunna gabaki ɗaya, Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shi ma ya samu ya halatto. Za mu mika abin magana zuwa ga Profesa insha Allah ta'ala cikin minti 5. Amma kafin nan akwai lakca ta huɗu da za a yi a rana ita yau kenan sati mai zuwa, wanda ciyaman na NAHCON zai gabatar, wato Profesa Abdullah Saleh Pakistan, wanda zai masa taliki shine Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, sai kuma shugaban zama babban shehin malaminmu Dr. Ali Yunus hafizahullahu ta'ala, wanda wannan lakca za ta gudana a masallacin Alfurqan da ke Alu Avenue a ranar Lahadi insha Allah ta'ala.
To, unwanin da maudu'in da za a yi magana a kai shine a dalilan da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Nauyi ne mata yawa ne. A sake ta mana wata rana. Wadda uku tsakaninsu an tuzilla ihdahuma. Bismillahir rahmanir rahim. Dan abin da zan ƙara ba mai yawa ba ne. Na farko dai, batun haɗa sunna, ya kamata mu san cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa, an haɗa sunna, kuma lokacin sahabbai sun ci gaba da haɗa sunna ɗin bisa gwargwadon cewa kowane sahabi wanda ya ga zai zamo ya rubuta, domin wasu sahabban ba su yadda su rubuta ba, kamar yadda na ji shi ma ɗan ƙwaya da faɗar wannan. Wasu kuma suna ganin cewa za su rubuta. To wannan rubutun nasu ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku har zuwa lokacin da aka yi zamanin Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz ya rubuta takarda, yake cewa ya rubuta wa Amr bin Hazm cewa da kuma Imam Zuhri, ya ce: "Anunzuru ma kana min sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faktubuhu." Ku duba duk abin da yake na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ku rubuta. Fa inni khiftu durusal ilmi wa dhahab al ulama. Yace na ji tsoron wato durusal ilm, ilmi ya gurguje, sannan kuma na ji tsoron zahabul ulama, malamai su tafi, ma'ana malamai su rasu. Da haka a wannan lokaci ya zamo aka yi ƙoƙarin haɗa waɗannan malamai da su da malaman da suke kusa da su, suka yi ƙoƙarin haɗa sunna, haɗa hadisai. Abinda suka haɗa ɗin akwai shi a zaman can cikin abin da yake sahabbai suka zamo cewa suke da sahaib, suke da littafansu, kuma abin da tabi'ai ma suka ci gaba da yi. Malaman tafsirin nan yawanci da ake ji, suka tada bin ama da shauransu, kowannensu yana da littafi. Ba haka kurin in mutum ya karanta zai gani. Imamu Ibn Jarir Tabari a cikin muqaddimarsa da kuma yadda yake kawa, idan an kula za a ga yana akwai isnadai da kuma littafai. Kowanne daga cikinsu malaman tafsiri yana da littafinsa wanda ya zamo cewa ya rubuta hadisansa a ciki. Don haka rubutu na hadisai abu ne wanda yake tun daga lokacin tabi'ai, za mu ce abin da ya kawo zuwa manyan malamai duka an ci gaba da yi. Sannan bayan wannan rubutu da aka yi na gwamnati, za a iya cewa wanda ana cewa aiki ne formally na gwamnati aka sa a yi, to sai aka samu malamai kuma suka zamo cewa suka fara yin nasu aikin. A wannan lokacin su ma sun tattara nasu hadisan, amma ba tare da in tantance mai inganci da mara inganci ba. Imamu Malik ya yi Muwaɗɗa, Ibn Mubaraki yana da littafai, wato Ma'amar bin Rashid yana da littafi. Haka haka dai malamai na wannan lokacin su ma suka rubuta ba tare da tantance wannan da wancan ba. Amma kar a manta cewa isnadin nan dai yana tafiya, sannan tantance mazaje, tantance waɗanda suka rawaito hadisi yana tafiya, ba wai tsayawa yi ba wai daina aka yi ba. Wannan al'ummar, wato wannan batun ilimin hadisi din, akwai wata magana da wani bature yake faɗa wanda tana daga cikin maganganun da na bata, amma dai Margoliouth ɗaya daga cikin mustashriƙai ne, sanannun mustashriƙi babba, wanda yake ya yi bayanai da maganganu akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani lokacin ana samun gaskiya sai ta kubce, ta zamo cewa wato ta fito a bakin wanda yake koda ba musulmi ba. Abin da yake faɗa a cikin littafinsa da ya yi, Lectures on Arabic Historians, yana cewa, "The Muslims are justified in taking pride in their science of tradition." Malamai suka fassara wannan cewa liyabtakhira al-muslimuna ma sha'u bi ilmi hadithihim, cewa wannan ilimin na hadisi da malaman hadisi, malaman musulmi suke da shi, su yi alfahari yadda suke so saboda wannan ilimi, saboda ilimi ne wanda yake babu shi duk a al'ummatan da suka wuce. Yahudawa ba su da shi, Kiristoci ba su da shi, daman su dalili ne, ba su san wannan zancen ba. Da haka ballantana kuma su da suka zo. Da haka ilimin hadisi ilimi ne wanda yake Mai zaman kansa kuma ya zamo cewa malaman wancan lokacin suka abin da nake faɗa bayan an gama wato rubutawa na gwamnati, malamai kamar na faɗa su Imam Malik sharan su ma suka ci gaba da rubuta. Bayan su kuma ne tunani ya zo wa irin su Imam Bukhari kan cewa bari su tattara wato hadisai ingantattu zalla bisa wannan tsarin. Don haka yana da kyau mutum ya tsaya ya karanta ya ji ya aka Imam Bukhari ya rubuta wannan littafin nasa, wace irin wahala da wani irin shige da fice da wani irin bita da kulli da bibiya da komai yayi har ya rubuta littafinsa. Haka nan Imam Muslim ya zo, haka nan wanda suka zo daga baya su Ibn Hibban, su Ibn Khuzaima dai da sauransu, wanda suka zamo cewa su ma suka yi da sunan sahihi. Amma dai Imam Bukhari kamar yadda yake faɗa, yana suna zaune a wajen Ishaq bin Rahuya wata rana, sai malamin yake cewa da ma za ku yi ƙoƙari a cikin ku a samu ɗalibai, irin abin da malamai a kullum suke yi ne ya zamo su ja hankalin ɗalibansu kan su yi waɗansu ayyuka na gari na ilimi da sauran abin da ya shafi wannan. Da za ku yi wannan, sai ya zamo cewa Imamu Bukhari ce wannan abin ya tsirga min a raina, sai ya zamo wato ya fara. Wani labarin ana kawowa akan cewa ya yi mafarki yana kore Annabi sallallahu alaihi wasallam kuda, saboda haka aka fassara masa da wannan. Wannan duka dai wani abu ne wanda yake na azama, amma wancan abin da malamin ya gaya masa shine wanda yake ƙara masa gwiwa, ƙarfin gwiwa, don haka ya miƙe yi wannan littafin da muka sani. Idan mutum ya kalli Sahih Bukhari zai tabbatar tabbas akwai mu'jiza ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Haka nan idan mutum ya kalli Sahih Muslim zai tabbatar da wannan. Sahih Bukhari, Sahih Muslim littafai ne da za a ci gaba da karanta su wato har ƙarshen duniya, domin kafin zuwan Masussuka, kafin zuwan Ɗan Gungu, kafin zuwan Usman wane ne da shauransu, wasu mutanen fa sun zo. An yi Jirak Ali ya mutu, ana nan ana karanta Sahih Bukhari. An yi Chakralawi Abdullahi, shi ma ya mutu, Bukhari ba a daina karanta shi ba. An yi Parvez Ali Parvez, shi ma ba a daina karanta Sahih Bukhari ba. Da haka za a zo lokacin da Masussuka ya fara sussukar zancensa, a lokacin ma wasu suka fara haddace Sahih Bukhari. A lokacin kuma ake da samari, ake da yara, ake da waɗanda suke ƙoƙarin haddace Sahih Bukhari. Da haka Sahih Bukhari, Sahih Muslim za su ci gaba da wanzuwa, ko Masussuka yana so ko baya so, dole dai Bukhari yana nan za a karanta shi, kuma Imamul Bukhari za a ci gaba da haddace shi, haka Imam Muslim za a ci gaba da haddace sauran tafan hadisi. Bayan wannan kuma wato daga cikin abin da yake da muhimmanci shine a sani cewa masu wannan Qur'ani na din, daga cikin abin da yake zaka tabbatar, dan ita sunna wato shinge ce, kuma wato duk wanda ya jingina da sunna zai zamo cewa wannan sassaɓawar, wannan ikhtilafin daban-daban zaka ga an rasa shi. Lokacin da ya zamo cewa ake ta magana zancen kabalu kabalu, yanzu ai ba a magana kabalu a nan ƙasar, domin da can an yi faɗan, an yi rigima, ba abin da ba ba. To amma da yake dai sunna ce, ai gashi nan ta zauna, kuma ya zamo cewa a kowane gida kowane uba yana ji yana gani ana kabalin a gidansa da abin da ya shafi wannan. Idan haka wannan har ila yau abin da yake shafa ka, to ina ba da misali ne, amma waɗancan waɗanda suke 'yan tatsi ne kullum za a ga rarrabe rarrabe suke. Wanda daga cikin malamai ya zauna ya ƙirga kashe-kashen 'yan tatsi ne har gida gida 10, daga wannan kaso sai wannan kaso sai wannan kaso da shauransu. Daga yin masu sallah raka ɗaya tak ba a cewa komai, kurin dai ka tsaya ka kalli gabas, daga nan gurin ka dungura. Daga kuma wanda za su zama su ce a'a su raka'a biyu za su yi kurin shi kenan ta ishe su a rana, sai waɗanda za su ce a'a za su yi biyu da safe biyu da rana suka ce magani, da kuma wanda zai zo haka nan da shauransu. Don haka irin wannan kashe-kashe ga su nan, har kuma aka samu waɗanda suke za su danna kare su ci. Da haka duk wannan yana nuna ashe babu sunnar. Kai ka taɓa jin wani musulmi ya ci kare? Babu. Saboda sunna shinge ce, sunna kuma wato kariya ce ga al'umma. To wannan yana daga cikin abin da yake kamata ya zamo cewa wato a sani a kuma kula da shi da abin da ya shafi wannan. Don haka ɗan taliki ne dai na so in ƙara saboda lokaci, kuma ina ganin bari tsaya haka. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Shi ma Dakta zai
Yau za ka yi minti 5 ko zara ka ƙara.
Da ya kuri shi ma shi na kare ya ce a kara masa minti 2. Suna.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To, na so a ce Prof da ya dawo ya yi magana akan shi abin da ya shafi at-tadawin bisa matakai uku: marhalatu tadawin, bayan marhalatu kitaba, sannan marhalatu tasnif. Inda abin ya taho tun daga lokacin manzo Allah, marhalatul kitaba, aka zo lokacin sahabbai, tabi'ai, marhalatul tadwin, har aka zo lokacin atba'u tabi'in irin su al-Imam Malik din, marhalatul tasnif da sauransu. To amma dai wani lokaci zai muku wannan bayani insha Allah ta'ala. Abu na gaba domin fa'ida, Prof ya ambata a bayaninsa game da yadda al-Imam al-Bukhari ya rubuta Sahih al-Bukhari rahimahullah, dalilin malaminsa Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad, wanda muka sai da Ibn Rahuya. To haka magana take yawo, kuma haka al-Hafiz ya kawo ta a Hadyus Sari, wanda ya shahara da Hadyus Sari, cewa Ibn Rahuya shi ya nemi yayi haka. To amma abin da yake daidai, wani ne daga cikin abokanan karatu shi al-Imam al-Bukhari din, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo da isnadinsa a littafinsa Tarihu Baghdad. Al-Imam al-Bukhari ya ce muna zaune wajen shi malamin mu Ishaq ibn Rahuya, wa qala li ba'du ashabina, kuma shi da kansa al-Hafiz shi ma ya tabbatar da haka a littafinsa Taghliqut Ta'liq da kuma An-Nukat ala Sahih al-Bukhari, kan cewa abokin karatun shi al-Imam al-Bukhari ne, ba wai man nasa. Wannan kawai lil ifada ne ga ɗaliban ilimi, saboda magana ta yaɗu tana yawo da yawa. Allah ya samu dace, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi, kuma ku yi haƙuri.
Haka ne kuma malaka
An ci lokaci da yawan gaske, amma dai duka cikin babi ne na fa'idantarwa. Allah ya saka wa Prof da alkhairi, haka nan Sheikh Alkasim, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan tarihi da kuma mufi. A ƙarshe zan mika abun magana zuwa ga shugaba na Lajnatu Du'ati Sunna domin ya yi godiya kuma ya rufe mana wannan taro, Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wanda tafaddal mashkuran wa ma'jura. Ka ita manka, ni zan tashi. Tafaddal Prof.
Na makara. Na yi magana. Minti nawa aka bani?
Kai zaka rufe, ni na tashi aiki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kamar yadda Malam Kabiru ya yi jawabi, na zo ne domin in yi wa wanda suka aikin alkhairi na gabatar da wannan lacca mai tarin ilimi. Gaskiya yau mun kama manyan, mai ake cewa, tarkon ya babban kamu. Alhamdulillah. Shekara kusan 35 da na san Profesa Ahmad Murtala, tun wajen 1990, a cikin aminanmu wanda muke tare da su, hakikatan ya yi fice da yawa da bincike musamman a ilimin hadisi. Shekara 35 kyam ina sanar da ita, kuma a cikinmu ba mu san wani wanda yake da ƙoƙari na bincike da leƙa abubuwa da tattara su da irinsa. Allah Ubangiji ya tabbatar da shi ya kuma amfanar da iliminsa. Ya rubutu da yawa, na je ɗan gabatarwa da Malam Kabir ya yi, tafan da ya faɗa, ai Allah na tuba, bai ce komai ba. Littafan profesa suna da tarin yawa, shi marubuci ne. Allah bai sa da rubutunsa da bakinsa ba ɗaya suke ba, alƙalaminsa ba a magana. Allah ya hore masa rubutu. Saboda ina faɗa haka ne da ɗaliban ilimi wanda ba su sani ba, wanda suke da tunani ko daga nesa san cewa akwai wannan baiwar a wannan gurin. Shi kuwa Sheikh Alƙasim, wannan alamun alanar ake cewa sananne ne, duk wanda ya gan shi sau ɗaya ma ya san baiwar da Allah ya zuba a tare da shi. Allah Ubangiji ya ba shi wannan fanni, Allah ya mallaka masa shi.
Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Saboda haka mu riƙe wannan abun, kuma da Allah duk wata dama daga ta a yaɗa a tura gaba, ai Allah saka musu alkhairi. Malaman mu suka zo suka halarci wannan, wanda suka rafa mana gwiwa, wannan doktocin da shehunan da limaman da suka baya, Allah saka musu alkhairi. Yan uwan mu suka zo daga gurare da yan jarida suka yada da masu taimakawa duka. Babbar addu'a kuma da godiya baya ga Allah subhanahu wataala na tafiya zuwa wajen mai wannan masallaci, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab Abdullah Abu Abdullah. Wannan tunaninsa ne shi shi kadai shi ya ce a yi wannan lecture, mu kuma mu ne hannun aikinsa. Alhamdulillah, gashi kuma Allah ya tabbatar. Allah ya ba malam lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara albarka a rayuwarsa, Allah cikin magabatansa ya albarka ga zuri'arsa. Wannan gari namu Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya, ya sa albarka, ya kada duk wasu fitintunu. Wannan fitina ta yan kalakatu Allah ya mana maganinta. Allah Ubangiji ya shirya da masu shirya a cikin su, wanda suka batattu ba shirya ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su, Allah ya halaka mana su, Allah ya mana maganin su gaba ɗaya. Tashin hankali da ake fama na yan sace-sace da yan fashi da yan kidnapping, Allah mun ka kuka zuwa gare ka, Allah ka mana magani, Allah ka kula da garuruwanmu, Allah ka yaye damuwanmu. Yan uwanmu yan Filistin muna roƙon Allah da suna da sifofinsa, Allah ya shige musu gaba, Allah musu jagora, Allah cikin suka mutu a cikin su ya karɓi shahadar su, waɗanda kuma suka dare Allah ƙara tabbatar da digadigansu, ya ba su nasara. Maƙiyansu daga Yahudawa da Nasarawa da Sahayina da munafukan musulmi, Allah mun ka koke zuwa gare ka, Allah ka yi maganin su, Allah kar ka bar musu wata tuta ta ƙara ɗagawa, Allah ka raga-raga da su don izzaka da buwayarka. Allah Ubangiji ka karɓa ayyukan mu gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.